الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الكافرون.
To ku duba, duk malamin da aka ce mugun malami ne, wallahi a lahira a bayansa sai kaga mutum 70,000. Kaga ya halaka, bai yarda ya je lahira ba sai da mutum 70,000 ya tafi. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye da shi, ba wayo ba dabara, fa huwal muhtadi, wannan shi ya samu shiriya daga Allah. Wa man yudlil, wanda ko ya bata, shi ma wannan fa ulaika wayannan humul kasiruna, sune jumlan asararrun bayi. Na'am.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce walaqad haqiqa zara'ana, Allah ya ce mun halatta li jahannama ga wutan jahannama kasiran min aljinni wal insi, aljanu dewa za su yi ga jahannama, wal insi da mutane. Allah ya ce mun halicci mutane dewa dan wuta. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa zai cika wuta, amma ba inda Allah ya rantse zai cika aljanna. Saboda haka jama'a, duk mutumin da kai masa gargaɗi kaga bai daina ba, ƙyale shi. Haka Allah ya so yi, ranan gini ranan zane. Idan mutum dan aljanna ne, aikin aljannan bai bahi wahala. Idan mutum dan wuta ne, aikin sabon Allah bai bahi wahala. Kullum miya sarin bima kulika lahu, duk yanda kaga abin ya fi ma sauƙi, to dan wannan Allah ya yi ka. To amma Allah ya yi ne zai cika wuta ranan lahira, cewa za a yi a mutum 999 duk wuta za su higa, sai a ce ƙwaya ɗaya ne zai higa aljanna. To amma da aka tambaye sai na Rasulullahi, ya ce al'umma ta yawanci daga Yajuju da Majuju za a ɗauka. To saboda haka mai ta roƙon Allah, duk lokacin da Allah ya nisanta ka ga barin wuta ya sa ka aljanna, ka rabota. Lahum qulubun.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Lahum, wayannan mutane da za su yi ga wuta din, qulubun suna da zuciya, la yafqahuna biya, amma zuciyan ba ta iya fuskantar gaskiya. Duk zuciyan da baya fuskantar gaskiya, ai kaman ba zuciyan ne. Wala hum ayunin, tare da su akwai idanuwa, amma idanuwan nan nasu kuwa shi ma Allah cikin ikonsa, ai la yubsiruna biya, baya ganin gaskiya. Duk idan da baya ganin gaskiya kaman baya gani ne. Dalailul qudrati, ai dalili ne ikon Allah, basari na gani, al-itibaran na lura. Wala hum azanan.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Wala hum azanan, kuma suna da wato kunnuwa, amma kunnan nasu la yasma'una biha, ba ta jin gaskiya. Al-ayatu, wajen ayoyi, wal mau'izati da wa'azazzaka, sima'u tadabburi, ji na lura, wata azan da wa'azantuwa. Ulaika.
أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Ulaika, wayannan inji Allah, kallan ami, wallahi an kwatanta su kaman dabbobi suke, fi adamul fiqhi, cikin rahin fahimta. Allah ya ce kaman dabbobi suke. Sannan Allah ya ce wal basar, da rahin gani, wal istima'i, da rahin sauraro. Bal bari maganan ka, humu, su din ma arallu, su ne ma mafi bata da dabba, min lan'am, ga dabbobi, li'anna ta dabru manafiya, domin ita dabba za ta nemi abin da zai amfane ta, wata harabu min murariya, za ta guje wa abin da zai cutar da ita. Wa haula, wayannan kuwa ya gadimuna ala nari, da kansu suke kai kansu wuta, mu'anidan, saboda tsauran kai. To kaga wayannan ai gwara dabba. Ulaika, wayannan, humul gabiluna, sune marabkana ba rabkananun bayi.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
To walillahi, Allah madaukakin sarki, asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, kamar yadda hadisi ya zo 99. Hadisi ya zo husna din ya zo ne a siga na matoci. To Allah ya ce bi annaha tis'un wa tis'una, sunan Allah 99, laysa ba ta kaituwa. Allah ya ce 99, fa da uhu biya, ku roki Allah da sun, ku roki Allah da wayannan sunan. Wazaru, ku rabu da allazina yulhiduna, wanda suna bauɗewa, man alhada, wanda ya bauɗe, wala hada, ya bauɗe, yamiluna anil haqi, wanda ya karkace gabarin gaskiya, fi asma'ihi, daga sunayensa. Ay haisu, yayin da ita qumi hal asma'u aliyatihim, suke kirawo sunan gumakansa suke tsagawa. Kallata lata ɗin nan wai kaman daga Allahu suka tsago, Uzza kuma daga Azizu, Mannata daga Mannanu. To Allah ya ce ku rabu da wayannan, sada sannu ne, yujzauna, Allah ya ce za mu musu sakayya, fil akhirati, alahira, jaza'an, sakamako, ma kanu ya amaluna, na abin da suka kasance suke aikatawa a nan duniya. Allah ya ce haza qabla amru, wannan ayan tun gabanin bai umarni da aka masu da aiki ba ne. Walillahi lasmaul husna ya ɗin nan ko a Qur'ani Allah ya ambace fa guri huɗu ne. A Qur'ani Allah ya ce walillahi lasmaul husna, duk Qur'ani guri huɗu ne.
Fi arba'ata mawari min alquran. Wannan gurin shine na ɗaya da Allah ya fara faɗan haka. Kuma a cikin ƙarshen suratul Isra'i, ko za ka ja mana hima ayar da ya faɗa? Na'am, ƙarshen suratul Isra'i.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
To kaji a can ma, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyan ma tad'u falahu asmaul husna. Yace wala tajhar bi salatika wala tukafir biha.
ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها.
Wabtagi.
وابتغ بين ذلك سبيلا.
Wa qul alhamdu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Wa lam yakun
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To kun ji gurare guda biyu mun samu sunayen. Sauran za mu je mu karaɗo sunan can, ko mu je ɗahe mu nemo ɗayan manmana. Da ka fara daga ɗahe mu ji Allahu la ilaha illa huwa mu samu ɗaya na.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقيا إلا تذكرة لمن يخشيا تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العليا الرحمن على العرش استويا له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثريا وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفيا.
Mun zo kenan.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
To kaji mun samu muku guda nawa? Guda uku kenan. Sai ɗaya can zaka je ka nemo ta a ƙarshen suratul hashari. Akwai ɗaya. Huwa Allahu.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
To kaji ɗayan wayannan guda huɗu idan sun cika, to sunayen Allah 101 a nan aka same su alƙur'ani. Wayannan sunaye kuma sirrinsu, duk mutumin da ya haddace su zai shiga aljanna. Man hafizaha da kala aljanna. Inna Allah ta'ala 99 isma. Man hafizaha da kala aljanna. Saboda haka musulmi kar ya zama baka haddace wannan sunayen ba, ka rubuta a allo: Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu, har ka je As-Saburu. To kar ya zama baka haddace ba. In dai ka haddace shi, wani ruwayan ya nuna cewa wutan jahannama ba zai ce ka ba, akwai ismul azim a jikinka. In ka haddace kirjinka ya ɗauka wannan izimi na Allah yana tare da kai, to wuta ba za ta ce ka ba. Za ka yi in ko wuta ba za ta ce ka ba, to za ka yi ga aljanna. To ɗaya bayan ɗaya kuma za mu yi bayanin da ya sauka kan sunayen nan. Allah ya saka da alkhairi. Za mu fara daga huwallahu din, sai ku dinga ji. Kar musulmi ya zo bai haddace wannan sunayen ba. Huwallahu da ka faɗa, allazi la ilaha illa huwa. Wa hadha ismi, wannan suna fa jami'un ma'anil asma'i, ya taro mana ma'anonin sunaye azzati na zatin Allah, wasu fati da sifofin Allah. Fa idza da autullahi bihi, duk lokacin da bawa ya kira Allah da wannan suna, to faqat da autuhu bi jami'i asma'i, ka kira Allah da sunayensa baki ɗaya, wasu fati da sifofinsa. Wa ma'anan lahu, abin da ake nufi da Allahu din, idan an ce da mutum Allahu, menene ma'anan Allahu? Mukurijul ashiya, sarkin da zai fitar da abubuwa min al'adami, da abin babu su, to shine Allah. Ya fidda abu a lokacin da abu babu, shine ma'anar Allahu. Wali zalika, dalilin wannan, kana baral auliyai, shahin waliyan Allah fa gawurtattun waliyai, to shahin waliyan Allah ya tarafi ta dabiri inda zikiri, yayin wurdi da Allahun suke sarrafa zikirinsu bihi da yi ne alkaliku, domin shi Ubangiji shine mahalicci. Wa minu agra kama shekuna, akwai shehunmu radiyallahu anhu wa arzahu, Allah yarda da shi, li'anna al-khaliqa, domin kaga mahalicci shi abin da ake nufi da halitta, huwa mukhrijul ashiya, shine fidda abubuwa min al-adami a yayin da ba abubuwan. Man qara hadha al-ism, duk mutumin da ya dauna ya karanci wannan ismi na Allah, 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 alhu marratin, in dai kai dubu. Amma malam ya ce da san samu ne kai da lafazin ya Allah ya hu, ya Allah ya hu, To duk wanda ya Allah ya hudun nan kai 1000, ta innahu yuda kamalul yaqini, Allah zai baka cikar yaqini. In kana son cikar yaqini, to kai wuridin ya Allahu yahu, ya Allahu yahu. In dai kai 1000, to Allah zai baka cikar yaqini. Ina fata kun fahimta. Wa huwa al-istiqrarul imani. In kana so imani ya zauna a zuciyanka daram, kar ka rabu da imani, to ka dinga wuridin ya Allahu yahu ya Allah. In dai kai 1000, duk yadda za a yi ba mai raba ka da imaninka. Wal ma'rifatu bil qalbi, idan kana son ma'arifa, ka san Allah a zuci, to kai ya Allahu yahu. In ko wata buƙata ce ta daban, kai nafila raka'a biyu, kai astaghfirullah, kai salata annabi, kai hailala, to kai Allahu din 66. Eh, dama iya adadin harafin sa kenan. In ko kai Allahun 66, to duk bukatan ka Allah zai biya maka. Dan waliyan Allah wanda ake ba da labarin suna tasarrafi da ismul lal azamu, to Allahu nan ita suka samu. Shi saboda shi ana kiran Allahu din ne da ismul jalala. Eh, ismul jalala. Kaga Allahu ne kuma shi ne fa a jikinka. Ga nan, ga nan Allahu. Alu lallan haƙuri. Shi ne ai. Nan ma idan ka haka gayi alu lallan haƙuri. Kafanka ma haka, kafanka haka, nan kan naka mun jaye. Haƙarƙarinka hasabe cikin ga mun gaye dal Muhammadu ne a tsakiya. Nan Allahu, nan Allahu, nan Allahu, nan Allah. In ba haka ba ya tafiyar ba za ka iya ba ai. Ba za ka iya tafiya ba. Ko keke da kake hawa, Muhammadu kake hawa ai. Eh mana, a to tayar gaban mun jaye ce. Wannan hakan da yayi hasabe ne sirdin kuma, sannan kuma dan wannan tsakanin kororon shi kuma mun jaye ne, kafan bayan dal ne. Malamai ai sun yi Muhammadu ne, ai asalinsa mammada ne, mammada. Eh, idan ka ɗauki wannan munjayen kafar gaban keke, to sannan wannan kuma munjayen kafar gaban shi ma munjaye ne. Kaga muha kenan, haɗin shi ne hasaɓan nan. Ka duba yadda yake, wancan kafar gaba munjaye na keke. Kuna ji ai ko? Wannan ɗan tsakanin da ya ka hasaɓe, ai kaga ya ɗau munjaye, to can ga munjaye maha, me muke nema? Dal sirdi, dal sirdi ne. Kaga Muhammadu, ai yasa keken man ka riƙe haka kake iya tafiya ai. Ba ka ga banda ismul azim, shi keken ka aje haka ya tsaya shi kaɗan ya isa. Amma kai bismillah nan ka taka fedan nan, to tun da yake sirri ne na Allah, wallahi zai tafi. A tsaye ba zai tsaya ba, amma a tafe ba zai faɗi ba. Muhammadu ne. In ba wannan duk ismul azim da kake gani babu shi, ba abin da zai iya tafiya ai. Ba abin da zai iya tafiya. To haka Allah yayi. Wannan Allahu ne, wannan Allahu ne, kafafun mu Allahu ne, nan Allahu ne, nan kuma Muhammadu ne, guda huɗu ne. Kuma idan ka haɗa harafin la ilaha illallah zai baka yi, in ba shi ba zai yi ba. La ilaha harafi 12 ne, illallahu harafi 12 ne, nawa ne wai? 24. 24 ko? To kaga nan biyar na ce maka, nan biyar nawa ne? 10. Kafanka biyar, yatsu biyar, nan biyar, nawan ka gama? 20. Muhammadu harafi huɗu nawa ne? 24 ya cika. Ai 24 ba wani gu ba ne, yana nan a jikinka. 24 gayi nan mun jaye hasabe mun jaye dal. In ka gama da 20, 24 ya zo. Shine awa 24. Duk lokacin da kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, to awa 24 nan duk zunubin da kai a wannan kalman babu Allah ya gama ta, ya rushe ta. Allah ya rushe ta. In babu wannan ai ba zai yiwu ba. Da ismul azim din ne kuma kan nan naka gaba ɗaya sirrin bismillah ma a ciki yake. Eh, idanunka guda biyu, kunnanka biyu, huɗu kenan, hancinka biyu, shida. Haka ne ko? Bakinka ɗaya nawa? Bakwai. Bayan wannan akwai wani guri? Babu. To ka je ka ce bismillah, ka lissafa harafin zai baka wannan bakwai. Ismul azim ɗin Allahu ne dai a jikin wannan guda bakwai. Bismillah harafi bakwai, to nan ne in ba kai ai ba mutum. In dai ba kai to ba mutum. Gaba ɗaya ismul azim ɗin da ka sani Allah a nan ya taro kayansa, babu shi ba zai yoyi ba. Kuma malamai abin da yasa suka ce da Allahu ismul jalala, idan ka ware alifin Allahun, ka ware alifin, to zai kawo maka lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Idan ka sake ware lanjaye ɗaya zai kawo ma lahu ma fi samawati. Idan ka sake ware wannan hakurin, in ka ware wannan, to zai kawo maka wannan, zai kawo ma huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Ko ina sunan Allah ne. In ka cire alifi ya kawo lillahi, in ka cire lanjaye ya kawo lahu, in ka sake cire lanjaye ya kawo huwallahu. Ana ka samu qul huwallahu ahad.
To saboda haka shi ne malamai suka ce ismul jalala, duk abin da ake nema sunan Allah ɗari ba ɗayan nan, to Allahu ya riga ya taro. Kuma duk wanda ya imani ya san sunan nan, billahi nan kai haka sai ka tashi sama. Saboda akwai wani malami yana da ismul azam, to kuma Allah cikin ikonsa haka dan ɗora masa wani kaddara haka na yayi laifi zamanin sarakuna, amma ba laifin yayi ba, yana daga nuzatul fuqara wa nuzatul qurra da aka ɗora masa kuma cewa yayi laifi, ba kuma laifin yayi ba. Aka zo aka ɗaure malam, sai almajirin sai ya ce algata malam, ina so ne ma tambaya akan ma'arifa, sanin Allah nake so ka sanar da ni. Allah ramma na san Allah, mu dan yi bayani akan ma'arifa. Ya ce to wane ai yanzu ka ga an ɗaure ne, ce sai ka bari an jima gobe an yanke wannan hannun, an yanke wannan hannun, an yanke min wannan kafan da wannan kafan, ka zo ka tambaye ni. Wahe gari almajirin aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan hannun, aka yanke wannan kafan da wannan kafa. Ya ce alaga ta malam, ya ce kaga halin da nake a yanzu da yadda jiya nake lafiya da yadda yau nake, idan ka saba cewa jiya da yau san da nake wa Allah jiya in yau ya bambanta ban san Allah ba. Ya ce bari ka gani a gani, ya ce Allah ɗin nan kurin sai ya tashi sama yana ɗauran, har yau ba a san inda malamin ya je ba. To bayan Allah ismul a'zamu Allahu. Eh, sai ka dage da wuradansa, ka dage kai kamar miliyan 1, Allah ya nuna ma shi kenan, in dai kaga Allah ka huta. Eh, yi Junaidu ya ce Allahu yi a zuciyarsa ma yi aka rubuta. Eh, saboda haka su kullun ba abin da suke gani sai dai girman Allah. To wannan sunan ya Allahu yahu, ya Allahu yahu, mun ba ku sirri, duk wanda ya 1000 da niyyar Allah ya tabbatar ma da imani da yaƙini da sakankancewa a zuciyarka kake son imanin ka ya dawama, to ka dinga wurin ya Allahu yahu 1000 ko da dare ko da rana ko wani lokacin kai sau ɗaya kenan. In kana so ka ƙara kuma za ka iya ƙara kayanka. To wannan shine abin da ya zo daga ismin Allahu. Ina fata kun fahimta. Bayan Allahu kuma sai Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu nan da ake magana a kansa, zur rahamati, sarki ne ma'abocin rahama, alwasiya mai alwaciya fi duniya a duniya, alal mumini ga mumini wa gairihim da waninsu. Kila wani kaulin abin da ake nufi da Ar-Rahman, malamai suka ce alamuni'imu, sarki ne mai ni'ima, bi Jalalain na'ami, da mafi girman ni'imomi, kal imani billahi, kamar yin imani ne ga Allah. Man kala, duk mutumin da ya ce ya Rahmanu, in dai zaka daure kana ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman miyata marratin, so ake kai 100 bi isri kullu faradin, a gurbin farilla, in dai zaka ce ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha 100, asuba 100, ko sau ɗaya kai kenan. In kuma zaka ja kaman sati kai kenan, in dai a gurbin sallan farilla zaka yi 100, to zala an wani nisyana a duniya sai ya zama baka mantuwa. Eh, in dai a gurbin sallan farilla zaka yi ya Rahman, ba ar-Rahman ba, ya Rahman, ya Rahman 100, azhar 100, la'asar 100, magariba 100, isha 100, asuba 100. In kai kaman sati zaka bari, to in ma kwana ɗaya kai, to gaskiya Allah zai raba ka da mantuwa. Wal gafalati, kuma ba za ka taba ga kana rafkana ba. Wa qaswatar qalbi, idan zuciyanka ya bushe kana abu na rahin imani, to duk gurbin sallan farilla ka dinga 100, sai kaga zuciyar mutum ta yi taushi. Wa adamul inqida lidati, in kana so ka yi sallah ko na abin lada baka iya yi, yana baka wahala, to gurbin sallan farilla ka dinga Arrahman, ya Rahman, ya Rahman 100, za ga abin da baka iya yi na ibadan in Allah ya da za ka dinga iya yi. Wa ayun alama umuru duniya, kuma Allah zai taimake ka lamarinka na duniya ma za ka samu rufin asiri. Arrahimi kuma sai Arrahimi, zurra mata, sarki ne ma abocin rahama, alkasata a keɓe, bi ibadihil mu'minina, ga bayinsa mu'mini, fil akhirati a lahira, duna gairihim, koma bayan waninsu. Man wazafa ala miyati minhu, duk mutumin da ya dage da yin Arrahimi 100, Arrahimi shi ko ba ya rahimi ba ne, Arrahimi, Arrahimi, in dai kana 100 kulli yawmin, kowane wuri, la lahul qulubu, zuciyarka za ta yi taushi, imani ya ratsa zuciyarka. In dai zaka dinga Arrahimi 100 a kullum, to Allah cikin ikonsa zai sa imani a zuciyarka. To kaga idan su uku nan sun haɗu, kaga ya zama Allahu Arrahmanu Arrahimi, ana ka samu bismillah. To kuma shi kenan ya ba da bismillah kenan gaba ɗaya. Shi kuma bismillahir rahmanir rahim, in dai bismillahir rahmanir rahim ne, ba rawancan a karatu mu mun ba da hikimar sa, in mutum yayi miliyan 1 ba hi ba talaucin duniya, ba hi ba talaucin lahira. Duk lokacin da kai ga wani tsanani ko ba ka da aikin yi, ka daure ka yi bismillahir rahmanir rahim miliyan 1 a rayuwa, to gaskiya ka samu ismul azim.
Lokacin da manzon Allah zai tsallaka wannan kogi, anwar wal misbah was sururi, da za a taka fice, ba bismillah wa billahi aka yi ba? Bismillah ne wa billahi, annabi yana faɗa ana faɗa, aka taka kogin aka fice. To shine ismin da ake tsallaka kogi. Ko yau ne in ka je ka tadda kogi, in dai zuciyarka da imani ka ce bismillah, to za ka iya takawa ka fice. Amma ka fara tattare kafan wando kuma ka yi haƙuri yawa, dan kana tsammani ruwa zai cutar da kai. Ana fata an fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ba ku darajar bismillah ko? Akwai hadisi guda ɗaya da muka ba ku. Wata baiwar Allah ce, ita duk abin da suke yi, kamar yadda zai a cikin Nuzatul Qurra'u, wato Nuzatul Huqra wa Nuzatul Qurra'u, a wannan littafin namu Bustanul Arifina, a wannan muka gani wata baiwar Allah, wato duk abin da za ta yi, in mijinta ya kira ta sai ta ce bismillah za ta tashi. Kuma idan ta je gaban mijin, in za ta zauna ta ce bismillah sai ta zauna. In ta ce wance ki min kaza, in za ta tashi ta ce bismillah. Kuma idan dare ma za ta kwanta ta ce bismillah. Duk abin da ko motsi ba za ta yi ba ita ba sai ta ce bismillah. A wannan abin ya damu mijin, mijin ya damu sosai, shi hankalinsa ya tayi, komai bismillah, komai bismillah. Ya ce to bari dai wannan baiwar Allah mai maganinta, in ji mijin, komai bismillah, komai bismillah. To yi kenan ran nan mijin ya hirya zai fita bulaguro kasuwanci. To da niyya zai je fatauci. Dama kafin ya je fataucin nan ya bata jaka, ya ce wance zo ga kuɗi na ki ajiye min, sai Allah ya kawo ni a jaka na dinare. Da ta zo ta ce bismillah, ta durƙusa, ta ce to ga jakan nan, ta ce to bismillah, ta miƙa hannu ta karɓa. Ta je ɗaki ta ce bismillah, ta tsuguna ta ce bismillah, sai ta ajiye. Shikenan kuma sai ta fito. Mijin nan a jarraba ta zai yi. To ana nan mijin zai tafi kasuwanci, kafin ya tafi kasuwanci sai da ya faki bata nan ko ban ɗaki ko wani gu ta higa, sai ya je ɗauke wannan kuɗi da ya bata ajiya, ya fita da shi waje ƙofar gida ya ajiye kuɗinsa. Ta gama uzurinta, ya ce to wancan mun tafi sai mun dawo. Ta ce to mai gida, ya durƙusa ta ce bismillah, ta durƙusa ya ce to mai gida a da lafiya. Da ya fita za ta kulle ƙofar, ta ce bismillah, sai ta kulle ƙofar gidan. Shi ya bata ajiya kuma ya ɗauke. Ya ce ai zan yi maganinta. Shi kenan ya je garin, kuma akwai wannan ba na labari, jirgin ruwa zai tsallaka teku, za a je a tsallaka kogi a je wani guri kasuwanci. Sai da ya je tsakiyan kogi, wannan abin da ya bata ajiya sai ya ɗauke kuɗin sai ya jefa shi a kogin, a tsakiyan kogin ya jefa, kuma nan gaba zai nemi agunta. Ya je kasuwancinsa, ya gama uzuri, da ya dawo daga kasuwanci, dama al'adan Larabawa ne idan sun zo kamar yanzu ba sa zuwa gida sai da la'asar. To yi ne ya zo kantinsa a kasuwa ya zauna. Da ya zauna a kasuwa kuma ana ta sai da kifaye manya-manya, sai duba wani kifi mai katon ciki manya-manyan ka ci alga ta malam ga kifi. Ya ce kifi nawa ne kaza ne? Sai haɗa masinja ya ce to kafin a je a kai mata ta gida ta gyara min wannan kifin a mun farfesu, an jima da dare zan shigo. Aka aika mutum, aka zo ana buga ƙofa, ta ce bismillahi. Shi kenan aka ce ki zo magana yake. Da ta zo ƙofar ta buɗe ta ce bismillahi. Aka ce ai mai gida ne ya ce ga wannan kifin a kawo miki a yi miya da hi a gyaggyara, ya zo daga kasuwanci an jima zai ƙara so. Da ta miƙa hannu ta ce bismillahi, sai ta karɓi kifin. Sannan ta da za ta ajiye kifin a ƙasa ta ce bismillahi, sai ta ajiye. Ta koma da za ta rufe ƙofar ta ce bismillahi, sai ta kulle. Da za ta sake ɗaukan kifin ta kai gida ta ce bismillahi, ta ɗauka ta yi gadi. Da ta je ta ajiye kifin ta ce bismillah, za ta ɗauki tabarma ta ajiye na gyara kifin sai ta ce bismillah. Da ta ajiye tabarman za ta ajiye kifin a kai sai ta ce bismillah. Da ta koma za ta je ta ɗau wuƙa ta zo ta yayyanka kifin ta farɗe. Da ta ɗau wuƙa za ta je ɗaukan wuƙan ta ce bismillah. Da ta ɗau wuƙan ta zo kan kifin za ta ɗaura kifin wuƙa ta ce bismillah. Da za ta fara farɗa ta ce bismillah. Ta farɗa kifi gaba ɗaya sai ga jakanta a cikin kifin. A he wannan jakanta ta ɗauka ta jefa kogi, kifin nan ne haɗe. Ta ɗauki jakan ta ce bismillah, a inda ta bayar ajiyan kuma ta je ta ce bismillah, ta ajiye jakan inda aka bata ajiya, ta ɗau jakan ta mayar can ta ajiye. Yana jefa jakar kifi ya haɗe, kuma kifin da ya haɗe yi ta ya saya. Shikenan Allah cikin ikonsa, eh Ubangiji ina ruwansa. Shikenan daga nan ta ajiye jakar, ta zo ta gyara kifi, ta yi farfesu, ta yi komai, ta gama yin uzurinta, ta gyara abinci ta ajiye. Mai gida ya zai kwankwam, tana jin kwankwasa ta ce bismillah. Sai ta yunkura ta je ce waye ne yake magana? Ta ce mai gida ne. Ta ce bismillah, sai ta buɗe ƙofar. Mai gidan da ya yi sai ta ce bismillah, sai ta kulle ƙofar. Da za ta karɓa abin da yake kayanta na tsaraba ta ce bismillah, ta durƙusa ta karɓa. Ta zo ta ajiye, za ta ajiye kayan ta ce bismillah, sai ta durƙusa ta ajiye.
Sannan kuma mai gida ya je zauna, ta zo za ta gaida mai gida, sai da ta ce bismillah ta durkusa. Sannan sanda zuwa, sanda zuwa, a gaggaisa ma da ga abinci nan za ta kawo, ta yi wannan bismillah, ta kawo wannan ta ajiye. Mai gida ya gama cin abinci, ya sha ruwa, ya komai, ya ce wance wannan hidiman da kike min, a kamun jakan nan na don Allah, ina son dan kyautata miki. Ta ce to yake na mai gida. Sai ta je ɗaki ta durƙusa ta ce bismillah. Ta ɗauko jakan ta durƙusa ta ce bismillah, ga jakan nan, shi ya jefa a kogi, ga jaka a gidansa. Ta ce lalle wannan mai bismillah ba zai kunyatar da shi ba, ki ci gaba da yi wannan wanda kike kama sunansa mai bismillah ɗin nan, lamaransa ya yi sa abin tsoro yanzu. To in dai kana wurin bismillah, Allah ba zai kunyatar da kai ba. A ce kai bismillah in kai kamar miliyan 1, wallahi ko ƙarya kai Allah sai ya mai da shi gaskiya. Kuma bare ma an kai miliyan ɗin ma Allah ba zai bari ka dinga ƙaryan ba ai. Eh to ismin bismillahir rahmanir rahim a taƙaice ne muka baku hadisi ɗaya a kai. To saboda haka mun faɗi Allahu, mun faɗi Ar-Rahman, mun faɗi Ar-Rahim. Al-Maliku kuma a cikin sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Shi Al-Maliku ɗin nan zul mulki, sarki ne ma abocin mulki. Ay zul qudrati, sarki ne ma abocin iko. Ala tasarrafi, ga yin tasarrafi fil ashiyai, dangane da abubuwa. Li'anna fa'idatul mulki, shi dai fa'idar mulki a tasarrafu, tasarrafi ne. Wa man dawama ala mi'ata, duk wanda ya dawama da almaliku almaliku 100 wa ide wa irina 121 baina salatul fajr, tsakanin sallan alfajr, wa salatu subi, da sallan asuba, tsakanin rakatan alfajr. In kai rakatan alfajr, shi kuma a nan ake almaliku. In kai rakatan alfajr kafin sallan asuba zaka daure kai 100, daga ladan ya sa a salatu. In kai rakatan alfajarin kan maza sai kai 100, almaliku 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 100. Yau ko aminci bi ba kai ba, za ka yi kayanka. To in dai tsakanin rakatan alfajar da sallan asuba za ka yi almaliku 100, a ganahu lahu, yanzu nan za ka yi kuɗi, Allah zai wadata ka, in ma bi sababi aw bi gairi sababi. Ko wani ya zame ma dalilin yin kuɗin, ko ba dalili ma kuɗin za ka yi, ko da dalili ko ba dalili, in dai kuɗi kake nema, rufin asiri, wadata, to daga kayi rakata na alfajari kafin sallan asuba ka yi almaliku 100, inda ka dawama da wannan ka gani yanzu za ka daina, yanzu Allah zai baka duniyar. Ko wani ya zai mai maka sababi, ko da sababi ko babu sababi. Eh, wa illa idan a wannan lokacin ba za ka samu damar yi ba, inda zawali, in ƙarfe 1 yayi kafin ƙarfe 2 sai ka yi. Duk lokacin da baka samu kai a wannan lokacin ba, daga ƙarfe 1 zuwa 2 sai ka yi, in dai rana ya gusa. To amma dai tsakanin alfijir da fudowan sallan asuba kuma ba a yi da yawa, 100 ne, in kai ba a bukatan ƙari. Kuma sai gobe alfijir yayi kai 100, shikenan. Idan Allah ya baka kuɗin kana so ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. In kuma dama kaga yayi haka kuma shikenan. To ai ka gani jama'a, Allah ya saka da alƙain eh to shikenan dai, ga nan dai yadda ya rage, Allah ya ba da lada. Alqudusu kuma shi ma za mu faɗi falalansa. A ɗahiru, abin da yake nufi da alqudusu kuwa, shi ma sarki ne, a ɗahiru mai tsarki, almudahiru mai tsarkakewa, min al'uyubi gabarin aibobi, wasu fatil hawadis da siffan fararu. Man qara kulli yawmin inda zawal, in dai ƙarfe 1 yayi zuwa 2, shi kuma a nan ake wurdan alqudus. Eh, ƙarfe 1 zuwa 2 in dai rana ya gushe. Kuma nawa za ka yi? Miya tamaratin, kar ya fice 100. Eh, shine ismul azim. Ai ismul azim ai ba a faɗan abu da yawa, ai ismi kurin kaɗan ne za ka yi. Eh, in kai kaɗan kuma shikenan, kuma ya fi mai yawa. To shi kuma idan ƙarfe 1 yayi alqudusu kai 100, kana qalbuhu safiyan, yanzu zuciyanka Allah zai wanke ma fiyas. Wa alafan minhu, kuma in kana so alhun zaka iya dubu akirin laili, in kaman ƙarfe 3 yayi, in dai zaka yi alqudusu 1000, to tazilul bala wa anil jismi, idan da wani jinya a jikinka kana so ka ji baka so ka ji shi, to kai 1000 wajen ƙarfe 3 na dare, daga 3 zuwa 4 wanda kai alqudus, sai Allah ya tsarkake ka da duk wani jinya. Kasala ne yake damunka, har hawan jini ne, ciwon suga ne ya dame ka, a ciwon hanta ne, ciwon koda ne, duk wani jinya da ya dame ka, daga ƙarfe 3 dare yayi zuwa 4, inda kai alqudusu 100 da niyan Allah ya raba ka da wannan jinyan da yake damu ka, yanzu Allah zai tsarkake jikinka kowane irin jinya. Kowa ya ji ko? Wal qalbu, kuma kana so zuciyanka ta wanke fes, to hima ƙarfe 3 na dare zuwa 4 a ɗan wannan lokacin za ka yi alƙudusu 1000. Kowa yana fata ya fahimta. Assalamu, za mu yi bayani akan assalamu.
Allazi salama min kulli aib, shine sarkin da zai kuɓutar da bayansa daga duk kowane aibu. Bari'un, kuma zai kuɓutar da su min kulli afati, daga dukkanin wani masihu. Man qara'a mi'ata marrati, duk wanda ya assalamu mi'ata wa ihdiya wa irina, in dai kai wuridin assalamu 121 alal maridi, ga mara lafiya, mutum ne bai da lafiya ka zo gaida shi, to assalamu zaka tofa masa 121, ko ka tofa ko ka karanta kurin, baka tofa ba a gabansa, shafahu Allah, in Allah ya da za ga mutumin ya warke. Eh, wani ne bai da lafiya, bai da lafiya, to yake nan assalamu, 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 inda ka tofa masa 121, to in Allah ya yarda za ga Allah ya bashi sauƙi. Wa kazalika, haka nan in hamalaha, in ka ga dama kuma ka rubuta ta 121, ayi laya a rubuta mara lafiya. Wa an situ, kuna yi mana shiru, kai ku dinga shiru, kar ku yi magana. Wa kazalika, haka nan ina hamalaha, in ma assalamun ka rubuta shi ka ɗaura laya a jikinka 121, mara lafiyan ka ɗaura masa zai warke. In karanta masa aka yi, cikin ikon Allah zai warke. In kuma ɗaura masa aka yi a matsayin laya yana jikinsa, to in Allah ya da zai warke. Wa ruwayatan, a wani ruwayan miyata wa sittina, in ana so kuma ko kai 121, wani ruwayan 160, wa bi ruwayatin ayara, wani ruwayan ma 10 faqad a ani hamla, in dai ɗaurawa za a yi a jiki to 10 ma ta isa. Idan wuridi ne kuma sai a yi 121. Ina fata kun fahimta. Fa'idatu fa'ida, ga wani fa'ida da malam ya ba mu yana cikin faɗa. Man qala kullu yawmin, duk mutumin da ya faɗa a kowane wuni ya ce salamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamu alayka ayyuhan nabiyyu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko ka cire ma'arifan ka ce salamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To in dai zaka faɗi wannan 100 a wuni, zaka yi wannan 100, la ya zuƙo ba kai ba za ka ɗanɗana zafin mutuwa ba. Allah mutuwa ya zo sai dai ka ji ka mutu. Duk wanda baya so ya ji zafin mutuwa, to wannan ismin zai ja 100, salamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eh, in dai mutum ya faɗa man qala yau, man qala kullu yawm, kowane rana wannan zaka faɗa 100, wa yasar umuru, kuma idan kana cikin tsanani kullun zaka ce salamu alayka wa rahmatullahi, salamu alayka wa rahmatullahi, a'a, salamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. To duk halin da kake ciki in dai zaka yi 100, Allah zai fidda kai. Wala ya qafi usri, in dai kana 100 wannan gaskiya a duniya ba za ka ga talauci ba. Ka gwada bi izinin da izinin Allah. In dai gari zai waye yau ka ce salamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu 100, shikenan ya isa. Gobe ka yi 100, a duniya ba za ka ga talauci ba, Allah zai raba ka da shi. Eh, almuminu, za mu faɗa almuminu. Almuminu kuma abin da yake nufi allazi yusdiqu ibadahu, sarkin da yake gaskata bayinsa, wadahu, alƙawarin da yawa bayinsa, sarki mai gaskatawa, mai gaskata alƙawarin bayinsa. Shi kuma ba huwa min al-iman, yana daga ban gaskiya, ai at-tasdiqu, gaskatawa, aw yu'aminu, ko ya amintar da su, fi yawmal qiyamati, ranan gobe kiyama, min azabihi, daga azabarsa. Fa huwa min al-aman, yana daga amincewa. Wa man talahu, duk wanda ya karanci al-muminu, shi kuma al-muminu yadda ake wurdansa 36, 36 ne shi al-muminu. In za ka yi wurdansa 36 ne. To duk mutumin da zai yi al-muminu 36, fa innahu ya amana ala nafsihi, za ka samu amintuwa ga kanka, wa malihi, da dukiyanka, la siyama bi isr al fara'ili, barantana ma a gurbin farilla. Idan lokaci na tsanani ya zo, ko rayin kwanciyar hankali ko wani tayin hankali, ba ka so wani abin da ranka baya ka so ya same ka, to almumini za ka yi 36. Eh, in kai sallan asuba sai ka ce almumini ka yi 36, azhar ka yi 36, magriba 36, iya 36. To gaskiya abin da baka so ba zai same ka ba, ko wani abu ya zo, ko a kai, ko a dukiyanka, ko a iyalanka. To kuna koya yaran ku wannan da matanka, duk lokacin da wani tayin hankali ya zo a duniya ko wani abu, to almumini ne sarki mai amintar da bayinsa. In dai kai sallan asuba za ka yi 36, azhar 36, to har zamanin abin zai zo ya fice, Allah ya yarda kana cikin kariyan Allah. Kowa ya ji ko? To sai ku riƙe wannan. Shi kuma almuminu yadda ake wurinsa kenan. Almuhaiminu, sarki mai shaida aikin bayi, ai ashahidu, sarki mai ba da shaida, allazi la yagribu anu shay'un, babu wani abu da la ba wani abu da zai buya ga Allah. Wakila wani kaulin al-aminu, amince cewa asalu asalin muhaiminu kuma ay mutaminu ne, Qubilatul hamza, aka juya wannan alhamzan ta zama ha. Wakila wani kaulin abin da yake nufi da muhaiminu arraqibu, sarki makiyayin bayi, wala hafizu mai kiyayewa. Wa man talahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin almuhaiminu 100 bi isril ghusl, a gurbin da kai wanka, yi kuma idan kai wanka a nan za ka yi almuhaiminin 100. In kai wankan ka na janaba ne, in dai gurin ba najasa ka dan koma gefe da alwalanka, a kuma wankan ka ne na juma'a ka tabbatar kai alwalanka, to a gurbin ake yi almuhaiminu 100. To sabbata nuru fi qalbi, yanzu Allah zai jefa haske a zuciyarka, kalbi a zuciyarka. Wa tilawatu adad, kuma ana yin wannan adadin na almuhaiminu 100 din ba da isha, bayan sallar isha. Manin sadama shahidun ma ya qofil kauni qabla wuqu'i, duk wani abu da zai faru, duk wanda ya dawwama, to duk abin da zai faru ma Allah zai sanar da kai. In dai bayan isha kana almuhaiminu, in dai Allah zai yi wani abu zai faru, to kafin abin ya faru kai sai ka sani, in dai bayan isha kana 100. Idan kuma a gurbin da kai wanka kana da alwalanka, kai wanka a tsarkake kafin ka fita, in dai gun mai tsarki ne, kai wuridin almuhaiminu din 100, to Allah zai tabbatar da haske a zuciyarka. Al'azizu, sai kuma al'azizu ai alƙahiru, abin da ake nufi da al'azizu sarki mai rinjaye, ai algalibu mai rinjaye, ka kaulin kaman faɗanka ne ka ce min azizi, wakila wani ƙaulan adimul ai almisalu. Wa kasiyatu, yadda ake wuridi da kuma al'azizu, wujudul gina fi dareni, in kana son arziki duniya da lahira, duniya da lahira arziki kake nema, to abin da za ka yi ne al'azizu. Al'azizu liman qaraha, duk mutumin da ya karanci al'azizu ihde wa arba'ina, in dai kai al'azizu 41 ba da sallatu subi, bayan sallan asuba, wa bi ruwayatin, a wani ruwayan 40 marratin, ka je kwana 40 sai yanzu za ka ga kai kuɗi. Al'azizu bayan sallan asuba 41, kuma ka je kwana 41, a imamu dina ya kara da talauci. In Allah ya sa mutum ba zai talaucin ba zai ba, kana yi zai ruhe ko wani abin ya zo a hana ka. Duniya da lahira kana neman arziki, al'azizu za ka kama da ka yi sallan asuba sai ka yi 41, kuma ha ila yau gobe ma ka yi 41, daga ka yi sau ɗaya ya ƙare. In da ya je kwana 41, to gaskiya za ka samu arzikin duniya, za kuma ka samu arzikin lahira. Aljabbaru, sai aljabbaru, ma'ana wa abin da ake nufi da aljabbaru al-muslihi, sarki mai ɗora kaya, al-muslihi umur, mai ɗora mai gyara al'amara al'ibadi gaba. Wakila wani ƙaunin huwa allazi shine wanda wajibira al-khalqu, yana tilastawa halatta, shine ujibira al-khalqu, wa qaharahum, zai rinjayar da su alama arada ga abin da ake nufi min amra na umarni wa nahin da hani. Wakila wani ƙaunin abin da ake nufi da aljabbaru huwa al-ali, sarkin da ya ɗaukaka fauka kalkahi, burbushi da halittansa. Wa man talahu adadahu, duk wanda ya karanci adadin aljabbaru kulli yawmin, kowane wuni, aw ba da kullu fariratin, ko a bayan kowane farilla, to la yaqdirul jabbaru ala zulmi, ba wani mai tsaurin kai da ya isa ya zalunce ka. Wa yin fa'ala in taqama Allahu min, duk wanda ya ce zai zalunce ka, in dai mutum ya matsa, to Allah zai masa hukuma. Wa ya qara'uhi aljabbaru, ana karanta shi ide wa arba'ina lil hibzi min zalimi, idan kana zaka kama hanya kai tafiya, ko kana tsoron yan fashi a hanyar nan, to ka tsaya kai aljabbaru 41, to Allah zai kare ka. Ko zaka je gaban wani sarki zai cuce ka, kafin ka isa gunsa kai wuridin aljabbaru 41, Allah zai higa tsakaninku da shi. Ko akan hanya zaka tafi kana jiye tsoron wani mahaluki zai cuce ka, sai kai wuridin aljabbaru 41. Ko kuma a gidanka kar wani ya tsallako, ko wani barawo kake tsoro, to za a kwanta kai wuridin aljabbaru 41, duk wani azzalimi ta kowace siga, to Allah zai higa tsakaninku da shi. Fil harar, a zaman gida zaka iya yi, wa sabar da halin bulaguro, in kana zo Allah ya tsare ka da duk wani azzalimi, to aljabari ne 41 abin da ake yi. Sai almutakabbiru, almutakabbiru ɗin nan fasararsa almunfaridu, sarkin da ya dayanta bil azamati da girma, almutaali ya ɗaukaka an sifatul kalqi ga sifofin halitta. Wakila wani kaulin allazi yatakabbaru shine wanda ya girmama ala utati kalqi ga tsagerarin halittansa, idza yayin da naza'uhu za su yi jayayya da al'azamatu wajen girma, fa yaqsimuhu Allah ya karya su. Wa ta'u kaga ta ɗin nan cikin almutakabbiru tawul munfaridi ne sunansa, wal muqassasu an kebe la tawul muta'ad, saboda bayuwa Almutakallifu na abu mai bayuwa. Wakila wani kaulan almutakabbiru ɗin nan min alkibriyai yana daga girmamawa, allazi mau'izatun wa'azi ne, wa'azi ne na Allah ta'ala, la min alkibri, a ba daga girma ba ne, girmamawa ne na Allah. Allazi huwa mazmumu kasiyatuhu, wajen ga kasiyansa nan aka ce anna zikruhu, kaga wuridin almutakabbiru tanqadu tana jawuwa lahu kal aljababirati ga jababirawa, wa yakunu nabizul kalimati, zartar da hukunci ne fi daga cikin su, wa bi cikin su almutakabbir din sirrin rabadi, akwai sirri na daurewa, duk wanda ake zuwa daure shi ko wani abu almutakabbiru ake ba yadda za a yi, azzalimi kana ce almutakabbiru ba yadda zai iya yi da kai, wala qad ko kulli hata annaka kai ɗin nan idza talawtu ayara, in dai mutum ya karanci almutakabbiru 10 ala zil fawashi ga mai niyan alfasha bini ya ta haƙari da niyan kulle ana haƙa da sai an kulle shi. In kana so mutum yana alfasha, zina ne yake, shan giya ne ko na abu, to yi almutakabbiru in an yi ba zai ba. Idan ko mutum yana alfashin aka ce bayan in aka yi almutakabbiru 10 in yana yi sai an kama shi yana abin. Kuma wanda ake so a hana yi to almutakabbiru za a yi, ko a rubuta masa ya ko a karanta masa, to in Allah ya da aka yi kafa 10 duk wani wanda yake mummunan aiki za a kulle shi ya daina mummunan aiki. Allah ya saka da alkhairi. Alkaliqu, sai kuma alkaliqu ma'ana sa almuqdiru shine mai iko, almubdi'u shay'un shine sarkin da ya kago wani abu, almuqtari'u ya kago ala gairi misalin sabiqi ba tare da wani misali da ya gabata ba. Yazkuruhu man ra'a lahu malan, idan dukiyanka ya bata ka nemi dukiya ka rasa, aw abiqun ko bawanka ya bata, ko wani almajirinka ya bata, ko mutum ɗansa ya gudu, duk wani abu naka dai idan ya bata, to in kana so ka samu abin kamsata alabin alkaliku ake wuridi 5,000 fayati ɗauan abin ko a daɗin rai zai zo aukar hanko dole. Duk wani abu da ya bata, dukiya ne ya bata, yaro ne ya bata, almajiri ne ya bata, a'a wani ne ya gudu, matarka ce ta yaji ta gudu, duk dai abin da aka yi dai in dai ba da niyyar cutarwa ba, to abin da ya gudu aka nema aka rasa, ko abin da ya bata ba samu ba, ko barawo ya ɗauke ma kaya, ko dukiyanka ya salwanta, ko matarka ta gudu, ko almajirinka ya gudu, ko wani bawanka ya gudu, to wannan ya zama haka alkaliku ne wuridin. In dai aka yi wuridin alkaliku 1,000 fayati ya ɗau'a, abin zai zo a daɗin rai, zai zo da kansa, abin zai zo. Kana malami dabbar wani mutum ya bata an kama kuka, yau in kana son mutanen garin ku suna kyautata maka sai da haka. Ya malam wane dabba ne kaza ya bata, ya bata, to shikenan ba komai, shikenan za mu gaya wa Allah, sai kai alwalanka, kai nafilan ka raka biyu, kai astaghfirullah salata na bahailala, ka kama alkaliku alkaliku kai dubu, abin zai zo. Ku ce ku je ku ba sai kun bi kadu ba, ku je ku zauna, a zai zo. Ai mu nan mun yi almajiran sun riƙe garin aiko nan yamma ne, ina ne garin ba muna nan yamman nan wajen Kirika sama wani gari da aka saci sa, wajen garin kuka yana zuwa garin, mutanen gari kowa ya fito da gudu aka gahi kadai san yana zuwa, a mala'iku ne suka turo yi. Nan da nan suka zo suka ce malam san yana kuka ya zo garin, ya zo. Wani ce to ku yi wa Allah godiya, ba wayo ba dabara. To saboda haka, saboda ka san malamtan karkara sai da dan haka, yau amma wani abu ma ya bata, akuya ma ya bata, ka kasa wani addu'a, wani san wani ma an ɗauke mutane sa dinga baka kuɗi kyauta ne, ba su san amfanin ka ba. To alkaliku ne, duk abin da ya bata ko abin da aka ɗauka ko abin da aka rasa, inda Allah ya kaddara, dan bai wa Allah tilas. To gaskiya abin da za a yi wuridi alkaliku ne, duk wanda ya wuridin alkaliku 1000 to abin zai zo ɗau'an da daɗin rai, in bai zo da daɗin rai ba aukar hanko abin ya bayyana dole. Wa kazalika haka nan algaibu wanda ya buya, idza dala gaibatu, idan fa koyansa ya buya, tajarrubatan sayyatan, ko irin wannan yaƙe-yaƙen da aka yi mutum ka neme ka rasa ɗanka ko babanka, ba neman sa za ka yi ba, ka neme shi gurin wanda ya halice shi. A to ka je ka nema wani, ka nema mutumin da kake nema shi ma kaman kai yake, ka nemi kayanka, shi Allah yana kallon kayansa kuma shi ajiya inda yake.
Wane dan uwana mun rabu da shi, ban gan shi ba, ina neman san kai nafilan ka raka'a biyu, kai astaghfirullah, kai salata na hailala. To Allah, wane inda yana raye a duniya, Allah gama mu da shi. Idan kuma Allah ya sa baya duniya, a dalilin addu'an nan ka ji kansa, amma Allah ka sanar da ni. Ko yana lahira mafarki zai zo gunka, wani ai ni na koma lahira a dalilin addu'anka, kuma Allah ya min rahama. In yana duniya ko kana gani zai zo inda kake, ko kai garin yawo ka je ka tada inda yake, sai an haɗu. Ai mutum ya bata ba a nema a gurin mutum, a nema a gun wanda ya halicci mutum. To alkaliku duk wanda ya nemi wani nasa ya rasa, ya rasa inda yake a faɗin duniya, to alkaliku ne. In dai an yi dubu, kai za ka gamu da ɗan uwanka, ka daina shakku, za ka gamu da shi in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala. Ɗala gaibatu fa ko su ya buya ta jaribatan mun jarraba, yace hakan haka ne. Alkaliku ake wa man fa'alaha bi labazi ya kaliku, wanda kuma ya wuridin da wuridin ya kaliku, ya kaliku man fi samawati wal ardi wa kullun ilayhi ma'adahu fa hasanin, shi ma yana da kyau. To wannan ya zo ne daga Idrisiya. Wa ila idan ba haka ba fa yakbi alkaliku ma ya isa. Alkaliku, alkaliku, alkaliku 1000 in dai mutum yayi a kamsata alafin ne jama'a, 5,000 ne. Wai akwai nauyi, 5,000 ne ahe, 5,000 ne. Lisin wahdahu alkaliku, alkaliku, alkaliku 5,000 za ka yi. Allah ya bada ganewa. Albari'u, sai kuma albari'u ma'ana wa almuhaddis, sarkin da yake fararwa, allazi kalaqal khalqa, wanda ya halicci halitta, la an misalin sabiqi, ba tare da wani misali da ya gabata ba. Alama anan nan li'anna hadhihi lafazatu, wannan lafazi na albari'u wato min al-iqtisas, yana daga kebuwa bila hayawani na dabobi, ma laysa li ghairi awa, wanda bai zama ga waninsa ba, min al-makhluqat, daga ababen halitta. Wa qalla ma ya samu, kaɗan ne wanda suke aiki fi ghairi hayawanati, ga wani dabobi. Fa yaqalu, ana cewa bara Allah nasmata, Allah ya halacci halitta, wa khalaqa samawati wal ard. Ana faɗa ka abin da yazo a kamus, bara Allahu la khalaqa ay bara'a wa bara'a ay khalaqa, ya halice su. Wa man qara'a, duk wanda ya karance shi, kullu yawmin miyata marratin sittata ayyamin, kwana 6 ko 7, sati guda. A wani littafin namu ya zo sati guda, anan ma kwana 6. Yanzu yau ba muna juma'a ba, to yi gidan yau sai ka fara wurin albari'u, albari'u 100. Yau 100 ake bukata, gobe ma asabar 100, lahadi 100, litinin 100, talata 100, laraba 100, alamus 100. To ran juma'a ba za ka ƙara yi ba. Haka ne ko ya cika kwana 6? Ran yawa ran alamus ba za ka yi ba kenan. In dai ka kama kwana 6 za ka yi. Kwana 6 hi ba bakwai bane, kwana 6 albari'u, albari'u, albari'u 100. In ya je kwana 6, to la ya bula fi kabari, a kabari ba za ka riɓe ba. Ko shekara 1000 za ka yi, yadda aka binne ka haka za a tono ka. In kana zuwa kabari, kar jikinka ƙasa ya ci jikinka. To a duniya za ka dinga wurin albari'u 100, gobe 100, jibi 100. In ka je kwana 6 ka tsaya. Duk wanda ya wannan a kabari ba zai riɓe ba. Ina fata kun fahimta. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Wa bi ruwayatin, a wani ruwayan sabata ayyamin, kwana 7. To wani ruwayan kwana 7, in kai na satin ko ba sai kai na kwana 7 ba hima? Wani ruwayan kwana 6, wani ruwayan kwana 7. In dai kai to tun da ruwayan biyu ne sai kai na kwana 6 ka bari. Ka gane yayi. Wata ran kuma ka huta sai kai na kwana 7. In wannan ne ma kana ciki, in wannan ne ma kana ciki, to gaskiya wanda yayi wannan albari'u kwana 7 kullun 100 100, kuma ba sai da asuba, duk lokacin da kake a wurin da ka samu kai 100, to in Allah ya da kabari mutum ba zai riɓe ba. Lam yatruku Allahu bila musin bi qabri, ba ma hakan ba. A kabarin ko bayan ba za ka riɓe ba, Allah ba zai, sai Allah ba zai sa ya barka kai kaɗai a kabarin ba, kullun da abokin firanka a kabarin. Allah zai ebe maka hasu. Wa man talahu kullu lailatin miyata ila sab'ata layalin, duk mutumin da yake yin albari'u 100 har ila yau yaje kwana 7, jalahu Allahu shifa'ul amrad, Allah zai sa warkar da magunguna bi yadda ya hannunsa. In dai kana albari'u 100 kuma albari'u, albari'u 100 kaje kwana 7 kana yi ba da wancan niyyar ba, in kai da niyyar waraka, to duk maganin da ka ba mutum sai ya warke. In dai kana so kowane irin jinya an zo gurinka a warke, to albari'u za ka dinga yi 100 har sati. In Allah ya da ko wannan ka ce magani ne, ya zama magani. Kuma duk jinyar da aka zo gunka aka ce ba maganin, ko ruwa ka yi tofi ka ce inda aje a sha kaza sai an warke. Kowane irin jinya ta sanadiyan kan kana so a warke, to albari'u za ka yi 100 zuwa sati guda. Kuna fata kun fahimta. Almusawwir kuma shi ma za mu yi bayani a kansa. Almubdi'u sura, sarki mai fara halitta, wa mazayyinuha, ya ƙawata ta, Wakila wani qaul huwa allazi ansha'a khalaqahu, shine sarkin da ya fara halittan halittansa. Khalaqahu ala suratul muktalifati, ya halicce mu daga sura daban-daban da ta saba wa juna. Wa ma'ana abin da ake nufi a tasawiru, tasawira Allah yi mana tasawiran mu, wa takadidi da zani, wa tashkili da kamanni. Wa man qara'ahu sab'ata ayyam, duk wanda ya karanci almusawwir kwana 7 inda da fada da alal mai, an mun za ka karanci almusawwir din to fa sai kai azumi shi, ko na lamarana ne ko ba lamarana ba ne, shi in za ka yi wuridin almusawwiru sai da azumi. Yawwa, in kai azumi buɗe bakin da za ka yi da ruwan to a nan ne wayan fusu fihi, sai ka toba almusawwir din a cikinsa. Wata shirbuhu imra'atul aqima, sai a ba matar da ba ta haihuwa ta sha. Ina fata kun fahimta. Eh, wanda man qarahu sab'ata ayyami inda al-ifdari, yayin da za ka yi buɗe baki za mu faɗa adadin da za ka karanta. Wayan buzu wa sharabu imra'atu aqima ya fa'ala zalika ba'da al-ghurub wa qila al-ifdar fa innaha talidu bi idhnillahi, da idhnin Allah za ta haihu. Wal ismu yuwafi ide wa irina marratin, idan daidai lokacin wato shan ruwa yayi, in mace ba ta haihuwa to daidai lokacin shan ruwa sai ta wuni da azumi. In ta wuni da azumi, ko kai mijinka tofa mata ko ta kowa da kanta, sai a ruwan da za ta yi buɗe baki almusawwuru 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 ta tofa 21 ta sha, ko ka tofa mata ta sha. Kar a fasa haka aje kwana 7 ka gani. Eh, wa man awi ila firashi karrarahu ayra marratin qabla kashawa aurati. Kai din kuma namijin idan ita ta yi kwana 7 wannan kullun za ta sha ruwa almusawwuru almusawwuru za ta tofa 21, ko ka tofa mata ko ita ta tofa. To idan an yi wannan ta sha, gobe ta sha, jibi ta sha, sai ka ƙyale ta baka kusantanta sai ta je sati tana sha. Ran da zaka kusance ta, in ka zo kusa da ita kai kuma ga addu'ar da kai ma za ka yi. Idan ka zo kusa da ita kai kanka karrarahu ayra marratin, sai ka ce kafin ka cire suturanka almusawwiru almusawwiru almusawwiru, sai ka yi sau 10 kai namijin. Da ka yi sau 10 shi kenan sai ka kwabe suturanta ka kusance ta, Allah ya da matar za ta samu ɗa. Eh, kowa ya fahimta ko? Eh, ita sai ta an mata sati tana addu'an tana ya. Ran da satin ya cika za ka kusance ta, to da suturanka a jikinka kana zaune da ita sai ka ce almusawwirin sau 10. In kai sau 10 sai ka kwabe suturanka. To in Allah ya da wannan matan ko ba ta ko shekara nawa ta a duniya sai ta aihu. Eh, Allah zai ba ta ɗa in dai mai neman ɗa ne. To kun ji sirrin da za a yi. Idan kuma mutum ne ya zo ya gaya maka haka, ya ce Allah gata malam mata ta ba ta haihuwa, kaga tana kusa da ita, za mu yi addu'a. Za a na kai mata fa tana buɗe baki da ita, amma ka ce da ita ta dawo azumi. Sai ka tambaya kwanan nan ta ɗan yi haila ne ta yi, to yake nan hailan nata ya kusa ko yana nesa, yana nesa. To saboda kar a fara addu'an kuma azumin ta yanki. To ka gaya matar taka ta dawo azumi na sati guda. Eh, a zo abin da za a yi buɗe bakin kuma na ismin a karɓa a gurinmu. Sai ka ba da ismin a kai. Kullum lokacin buɗe baki a kai. Bayan an gama kuma sai ka rubuta mijin a takarda ka ce to kai kuma ka je kusata wannan addu'ar za ka yi almusawwir 10. Eh, in bai san takarda ba a koya masa a baki, in ya iya da takardan dan kar ya manta almusawwiru zai goma. To in Allah ya da zaka zo an ce ma an samu da. Eh, amma fa a baka abu mai kauri fa. Eh, ko dan rago a baka, ai abu girmama shi yake. Yawwa, ko dan tinkiya ko rago a kawo malam. Malam ya ci kaza, amma kurin yau mutanen ne yanzu in ka ce su ba kuɗi kaɗan ma raina zai yi. Ka ce za ka iya kuwa? Aikin fa babba ne, za a iya. Sai mata kamata da azumin sati. Yi a kawo ma abin da kai ma malam za ka huta da cefa ne. To in Allah ya da matar ko za ta ɗauki ciki. Ina fata an fahimta. Kowa ya ji ko? Eh, to Allah fa innahu yarzuquhu Allah waladan salihan. Haƙiƙa Allah zai azarta ka da ɗa salihi bi iznihi, da izinin sarki Allah. To za mu shiga algafaru kuma. Sai algafaru. Shi ko algafaru huwa allazi hine sarkin da ya gafiru zunuba, yake gafarta zunubi an ibadihi gabayin marratan ba da marrati, marra bayan marra. Wa asalul guru ku dan buɗa masa gure shi, kaga asalin gafara ɗin nan a suturu rufa asiri wata gadiyatu da rufewa. Fallahu ta'ala gafir, shi Allah mai gafara ne, eh, gafir li zunubi, mai gafarta zunubi ne ibadihi ga bayinsa. Satiruha yana suturce su, eh, tarik uqubati yana barin uquba alaiha a gare haka, la yukazu biya, ba a ruko da ita. Wa kafiyatu keɓuwarsa kuma yadda ake yin wuridi da yi algafaru, Ga yadda ake addu'a da shi. Wujudul magfirati, ana samun gafara ne. Faman zakarahu isr salatul juma'ati. To fa jama'a, yau muna yau he yau juma'a. To duk mutumin da ya sallan juma'a ya kammala, a gurbin sallan juma'a miyata marratin, in dai zaka ce algafaru 100 100 zaka yi algafaru a gurbin sallan juma'a, da harar lahu asar, yanzu nan zaka ga alaman Allah ya ma gafara sai ya bayyana jiki magayi a jikinka ma sai Allah ya nuna ma alaman ya ma gafara. Wa bihi sirri, bayan wannan kuma akwai sirri lita gairi mafin nufusi, na jirkitan abin da ke zuciya, wata sikinul garabu, idan fushi ya dame ka ko wani kwafai, to in dai bayan gurbin sallan juma'a kai algahuru 100, algafaru 100, to Allah zaka ji wannan fushin ya tafi, da wannan kaikayin zuciyan duk zaka ga ya tafi. To wanda yake so Allah ya masa gafara, bayan sallan juma'a sai kai algafaru 100, sai kuma alqaharu. Za mu yi ga alqaharu. Alqaharu huwa allazi lahul galabatu tamatu, shine sarkin da yana da rinjaye cikakke ala bisa ga zahiri kullu amrin, ga duk wani lamari haka yake, wa baɗinuhu, da baɗansa ta ƙari, kowa yana ƙarƙashin rinjayen ubangiji. Kullu mawjudin, dukkanin wanda yake samamme, wa kasiyatu, keɓuwansa, izhabun hubbu duniya, in kana so Allah ya tafiyar ma da san duniya a zuciyarka, wa azamatu, ya girmama ma masu walla wani duk abin da zai girmama wani Allah min alqalbi, a zuciyanka komai na duniya ya fita, ka ji Allah kake so, to wurin sa alqaharu ne. Zaka iya rinjanen shedanan zuciyarka, zaka rinjayi biye wa san zuciyanka. Man aksara min zikiri, duk mutumin da ya yawaita ambatan alqaharu, zaka kana lahu zalika, zaka ga kafi ƙarfin zuciyanka, san lahira yayi ga zuciyanka, anan ba adadi, zaka yawaita yi. Wada harar lahu asaran nasari, yanzu nan alamar nasara zai bayyana gare ka. Ala adu, idan maki ya sa ka a gaba, kana so ka samu nasara a kansa, to ka dinga wuridin alƙaharu. In Allah ya da Allah zai ma nasara akan makiyinka. Ai alƙaharu zaka dinga wuridin sa bi qahari adu, da girin jayen maki. Wa man, wanda kuma an amallahu alaihi hajatu, wanda wani buƙata ya matsu a gare shi, ya qulu miyata marratin, in dai wata buƙata ce ta matsu a gare ka, ka rasa yadda zaka yi, to sai kai wuridin sa ya ƙaharu, ya ƙaharu ake wurdi fi baiti, a gida, au fi masjidi, ko a masallaci. Ko a gidanka zaka iya ya ƙaharu 100. Idan wani buƙata mai tsanani kana so ka ga biyan buƙata, to ya ƙahara ne, sai kai nafila raka'a biyu, kai astaghfirullah, kai salata annabi, kai hailala, inda kai ya ƙaharu 100 ka gani, to Allah ya da bukatan nan sai kai nasara akan ta. Allah gafuta malam, za ka yi nasara akan bukatanka ko a gidanka ko a masallaci. Wayar ba ya dai ka, amma akwai tsarin addu'ar. In kana yi sai ka daga hannu, waya ka shura su, ka yaye kanka inda hula ma sai ka cire hulan. Eh, idan ka gama cire hulanka kuma sai kana haka, shi da haka ake wurin ka daga hannu, kuma inda wani mayafi ko rawani ka yaye kanka, ya zama ba komai haka. To haka za ka yi ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka yi 100, to Allah zai biya buƙata. Amma ba sa hula, duk abin da ya lulluɓe kanka ka yaye yi tun kurkur, to sannan kana daga hannun kuma a ɗage haka, ka miƙa gabanka kamar mai addu'a. To haka ake wurin ya ƙaharan 100. To Allah ya da wannan bukatan za a ga kacin masa. Allah ya saka da alkhairi, alfarman manzon Allah, duk irin buƙatar da ya dame ka, to haka ake wurin ya ƙaharu. Ina fata kun fahimta. To kowa ya gani ko? To in ko za ka yi wurin sa haka, to yakshi ra'su qala Allahu hajatuhu, ataki Allah zai biya ma bukatanka. Wa man sajada ba da salatu ruha, wanda kuma yayi sallan walaha, bayan ya gama sallan walaha, in mai sallan walaha ne, ka gama sallan ka na walaha, to sai kai gohin ka ƙasa. Wa qala wa sab'a marrati, bayan wannan, bayan sallan walaha ba gohin ka za ka kai ba, ya ƙaharan za ka faɗa kafa bakwai, amma hi sigarsa ya ƙaharu, ya ƙaharu, haka za ka yi bayan sallan walaha. In dai kai kafa bakwai, agnahu Allah, yanzu Allah zai ma arziki. Mai neman arziki kuma, in dai arziki kake so, bayan walaha kana yin ya ƙaharu bakwai, Allah zai ma arziki. Wanda buƙata mai tsanani ya dame shi, yayi nafilansa, ya astaghfirullah, salata na bahaila. Lafinan nan da muke fada ba a sa yi, muna sa yi ne dan abin yayi ƙarfi. Yawa, duk abin da zaka roki Allah kai nafila yafi kyau. Eh, amma baka yi ba ma shikenan. To amma kai nafila, kai astaghfirullah, kai salata na kai hailala, to kuma za ka yi wuridin ya ƙaharan, za ka ɗaga hannunka ne haka, to za ka yi 100 in ba sallan walha ba. To kowace irin buƙata ce, in Allah ya da Allah zai biya ma. Naka ne bukatan ko wani ne ya saka. To kun ji yadda ake wuridinsa. Ina fata an fahimta.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma alwahabu, shi ko alwahabin nan kasirul hibbati, sarki ne mai yawan kyauta, da'imal adiyati, madawwamin ba da kyauta, li kasarati ni'mati, saboda yawan ni'ima. Wa kasiyatu, kaga keɓan alwahabu ɗin nan, husulu gina, yanzu mai wuridin alwahabu zai sadu da wadata, wal qubulu da karɓa, wal hibati da kyauta, wal ijlali da girmamawa, li zikri ga mai wuridinsa. Wa man dawwama alaihi fi sujudihi, duk mutumin da ya dawwama da yin sa a sajadarsa, salatu ruwa a sallan walaha, bayan kayi sajada kake yin alwahabu, kana lahu zalika, yanzu Allah zai ma arziki. Wa yadhkuru ma ismul karim, wani yayin ana gama da alwahabu alkarim, ko kuma ana gama da zidduli, alwahabu zidduli, in kana neman albarka ne fil mali da dukiya, in kana so Allah ya baka dukiya, to alwahabu zidduli haka ake wurdi, wa gairihi da waninsa. Wa kazalika ma ismul kafi, ko kace alwahabu alkafi in albarka kake so, fi kulli shay'in, kowane abu ya albarka. Yi wannan ba faɗa adadinsa ba, shi dai alwahabu bayan sajada abin da ya sawaka kai ba shi da adadi. Sai arrazzaqu kuma, arrazzaqu khaliqul arzaqi, shine sarki mai halittar arziki, mudiya sarkin da ya bake ba da arziki. Wakila wani kaulin mumiddu kullu ka'in, shine mai ƙara da duk wani abu tabbacece, bima ya hafazu bihi, da abin da zai kiyaye da shi, suratu wa suransa, wa ma datuhu aifa amada azsam, mai ƙarar da jiki, al'agziyati wajen ba da abincin, wal uquli da hankali, bil ulumi da ilmai, wal fahmu da fahimta, wal arwahu mai ƙarar da rayuka, bi tajalliyati da tajalli. Summa kazalika haka nan kasiyatu hi arrazaqu, yadda ake da hi lisiyatar riziki, idan kana so Allah ya ma yalwan arziki, arzikinka ya yalwaya, ya qara'u ana karanta arrazaqu ne lidhalika ga wannan qabla salatul fajr, shi kuma arrazaqu kafin sallan alfajr, fi kullu nahiyatin min nawahil bait, kowanne daga na in dai kaga daidai alfajr yayi kafin kai sallan asubahi, ahira 10 zaka toba, yabda bil yamin, fara da ɓangaren dama, min nahiyatil qibla, daga ɓangaren alqibla, wa yasaqbiluha kullu nahiyati, kana bin kowane nahiya in amkana in zai yoyo, to haka zaka dinga yi in dai kana so Allah ya ma arziki. Kafin sallan alfajr sai ka toba arrazaqu arrazaqu tab arrazaqu tab, sai ka toba kudu 10, ka toba yamma 10, ka toba arewa 10, ka toba gabar 10. To yanzu Allah zai ma arziki, zai zo da arzikin gidanka. Eh, duk wanda yake son Allah ya masa arziki, arrazaqu ne kafin sallan alfajir, gabar ka tofa 10, kudu ka tofa 10, arewa ka yamma ka tofa 10, arewa ka tofa 10. Sai ka fara da gabar, ko ka fara da gabar ko ka fara da kudu. In ka fara da gabar kuma ya bi, ka toba gabar arrazaqu 10 a gidanka, nan ma kudu arrazaqu 10, yamma arrazaqu 10, arewa arrazaqu 10. To gaskiya Allah zai ma rufin asiri. Kun ga wannan ya fi sauƙi, shi ma kafa 40 ne ko? Eh, haka zaka dinga yi. Wa man dawwama alaihi qaryata hajatu, duk wanda ya dawwama da wannan goma goma bai daina ba, Allah zai biya bukatansa inda maluki gun sarakuna. Kaji dai wa wulatul amri da kuma manyan sarakuna. Wa yan aratu zalika, idan kana nufin haka, faqi muqabilatul madalubi, ka tsaya matsayin mai nema. Wa qara saba ayra marrati, idan kuma kana so wani ya biya ma buƙata ne yanzu ya baka, to sai ka tsaya kai irin zaman tsayi wannan na saranda, kaman mai neman abu haka, ka ba da gaban ka gabar. In ka ba da gaban ka gabar kurin shikenan, sai ka daga hannunka arzaku arzaku arzaku, zaka yi 17. Ka je wurin wanda kake so ya baka ka gani, Allah ya da Allah zai kwato ya baka. Wa man tala ihri na yawma ala riqi, duk mutumin da bai karya ba, gari ya waye bayan kai sallah su ba karya ba, kai arzaku kafa 10, ka je kwana ahirin razaka zihinan ya fahimu min algawamisi, yanzu nan Allah zai baka fahimtar ilimi wanda ba kowa ne zai gane ba. Idan ilimi kake so ka fahimci abu, baka so wani ya sani, to bayan sallah su ba arzaku zaka dinga yi kafa 10, ba za ka fasa ba kuma sai ka je kwana 20. Wa man qara ba da salatul juma'ati, duk wanda ya karanta bayan sallan juma'a, ana yin sallan juma'a kamar yau, kai arzaku miyata marratin lil mazajuni, idan wani dan wanka yana kurkuku ko wani naka yana kurkuku, to bayan sallan juma'a kai arzaku 100, Allah zai fidda shi. Eh, duk wanda yake kurkuku an kama shi, to kuma abin ya shafe ka, to bayan sallan juma'a kai arzaku 100, saraha Allah zai kuɓutar da shi. Idan mara lafiya ne, shine a karan kansa ko wani zai masa, bayan sallan juma'a in ya arzaku 100, ko kai masa ko yayi, Allah zai bashi lafiya. Wa kazalika murayiku, haka wanda yana cikin kunci yana neman mafita, To bayan sallan juma'a yayi arrazzaqu 100, to insha Allah Allah zai masa arziki. Sai kuma alfatahu. Alfatahu ɗin nan huwa alhakim, shine sarki mai hukunci baina ibadihi, tsakanin bayinsa. Wa yuqalu, ana faɗa alfatahu ala hakim, mai hukunci baina lakasamaini, tsakanin masu rigima guda biyu, idza fasala bainahuma, yayin da ya raba tsakaninsu. Wa yuqalu, ana faɗa lil hakimi, ga hakim, a ce alfatihu, mai hukunci. Wakila wani ƙaunin huwa allazi yaftahu abwabar rizqi, shine sarki mai buɗe ƙofofin arziki, wa rahmatu, da rahama, li ibadihi, ga bayinsa, al mughliqu alaihim, wanda zai kulle musu, min arzaqihim, daga arzikinsu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmati, idan Allah ya buɗe mutane rahama, fala mumsika laha, ba mai riƙewa. Wakila wani ƙauli ma'ana wa ma'anansa annasir, annasir shine alfatihu din. Wakila wani ƙaulin huwa al-munfarilu, mai fifitawa ne, bi zaharil khair, da bayyana da alkhair, wasiyati, da yalwa, ala israr rayiki, a gurbin kunci, al-ingilaqu babul arwahi, wajen kulle kofofin rayuka, wala ashbahi, da kaman fil umuri da nawiyatu, daga al'amari na duniya, wal ukurewiyatu, da na lahira. Shi ko yanda ake wuridin alfata ta yassar al'umuri, idan al'amara kana so ya sawwaka gare ka, to wuridin alfatahu ake yi. Watan wurin kalbi, idan zuciyanka tana so ta yi haske, wuridin alfatahu ake. Watamkin, da tabbata, min asbabul fatahi, idan mutum yana son ƙofofi na buɗe. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci wuridin alfata isri a gurbin, wato gurbin salatul fajr, in dai bayan kayi sallan alfajr, kana gama yin sallan ka na alfajr, i dai wa 70 marratin, to 71 yake wuridin alfata. Wayadu wayadu nan ne ko wayadu ala sadri, hannunka yana kirjinka, dahara qalbahu, yanzu Allah zai tsarkake zuciya. Bayan sallah asuba sai ka ɗau hannun haka, sai ka dora kirjinka haka. Kaga ka dora hannunka a kirjinka ko kai haka, to sai ka dinga alfata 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 alfatahu alfatahu. In kai haka, hannunka ɗaya yana ƙirji, za ka yi wuridin alfatahu sau 71 bayan sallan asuba. In kai sallan asuba ka gama, to sai ka ɗora hannunka na dama a ƙirji, to sai ka dinga cewa alfatahu alfatahu alfatahu, sai ka yi 71. To da hara kalbahu, duk wani gillu da wani makirci a zuciyanka za ka ji fes, Allah ya wanke zuciyanka. Wata ya sarar umur, al'amuranka duk zai sawwaka. Sannan kuma wabi sirru tasirin riziki, in kana so Allah ya yalwata maka arziki, yanzu nan kana so kai arziki ba da bata lokaci ba, to hannunka na dama za ka ɗaura a ƙirjinka, sai ka yi bayan sallan asuba ka yi alfatahu 71, to Allah zai ma arziki. In kana so Allah ya wanke zuciyanka dai hakan za ka yi. In kana so Allah ya baka arziki, to ka ɗora hannunka na dama, sai ka yi wuridinsa 71, Allah zai ma arziki. Kowane fanni za a iya arziki na arziki da yi, za a iya yi don wanke zuciya. Kowa ya ji ko? Don haka ake wuridin alfatahu. Sai al'alimu kuma, za mu shiga al'alimu. Al'alimu ɗin nan, wal alimu man qama bihil ilm, wanda aka sifata da sifa ta ilimi, wa huwa sifatul ma'anawiyya, sifa ce ta ma'anawiyya, muta'alliqun, yayi ta'allaki da ma'alumati ilman Allah, wajibatin wajibi, wa ja'izatin da ja'izi, wa mustahilatin da mustahil. Fa huwa ta'ala hi Allah ya alamu zatu, shine masani ga zatinsa, wa sifatuhu, ya san yadda sifarsa yake, wa asma'uhu, da sunayensa, wa ya'lamu ma kana, Allah ya san abin da ya kasance, wa ma la yakunu, da abin da bai kasance ba, min aljaiziyati, na abin da yake ja'izi, wa annahu law kana kaifa kana, da abin zai kasance yaya zai kasance, yaya ya kasance, Allah ya sani. Wa ya'lamul mustahili, Allah ya san abin da yake kore, min haisi istihalatu, yayin da ya kore, wanti fa wanda korewa, kaunu kasancewansa, wa ma ya taratabu alai, da abin da zai shirya gare an law kana, qauluhu ta'ala, kaman fadan Allah da ya ce law kana bihi ma alihatun illa la la fasadata. Wa yadda ake wuridin al'alimu kuma, al'alimu ana yin sa ne tahsilil ilmi, idan kana so Allah ya baka ilimi, wal ma'rifatu, kuma ayi abu kaji ka san abu. Faman lazimahu, duk wanda ya lazamta da karanta al'alimu, arabahu Allah, yanzu zai san Allah haƙa ma'arifati, gaskiyan sanin Allah, ala wajhi alladhi yaliqu, a fuskar da ya dace ya san Allah. Wa man dawama ala mi'ata min ya, duk wanda ya dage da karanta 100, ya alimul gaibi wa shahada, isruf Isru kullu faridati, a gurbin kullum farilla ka ce ya alimul gaibi wa shahada, iyana ya alimul gaibi wa shahada. In kai sallan farilla da za ka yi 100, sara sahibul kashaful imani, yanzu Allah zai ma kashafi al-imani na ban gaskiya. To kuma in wurin ne al-alimu al-alimu 100 ake yi a gurbin sallan farilla. Idan ana kana so Allah ya ma kashafi, to sai ka hada da ya alimul gaibi wa shahada, to kuma sai Allah ya ma kashafi. Alqabilu, sai alqabilu kuma allazi yumsiku rizqa, sarkin da yake riƙe arziki an ibadihi ga bayinsa, biludufi da tausasawansa, wai ke matu da hikimansa. Fa huwa murayiku, mai kuntatawa alaman sha ga wanda ya so, ma sha irin yadda ya so, kaifa sha'a yaya ya so, wa mace sha a lokacin da ya so. Wa huwa allazi shine sarkin da ya qabilul arwah, yana damƙe rayuka, min al ashba'i da kamanni, ila al mamati zuwa ga mutuwa. Wa kasiyatu kebuwansa qabarul wato nuzi ne damƙar rayuka, wal arwahu da rayuka, wal ajsamu da jikunkuna. Hata hadda haƙon na gaskiya anna man katabahu, duk mutumin da ya rubuta yi 40 yawman, rana 40, ala 40 luqmatan, akan loma 40, min al-kubzi na gurasa, lam yahisu alamal ju'i, ba zai ji radadin yunwa ba. Idan kana so Allah ya raba ka da yunwa, to sai ka nemi loma 40 na gurasa. Loma 40 na gurasa, sai ka rubuta kowane loma ɗaya alƙabiru alƙabiru alƙabiru, to sai ka ajiye gurasa. Kullum ka cinye ɗaya, kullum ka cinye ɗaya. In ka je kwana 40 nan gaba ba ruwanka da yunwa. In ka kana cin abinci sai dai dan marmari, amma yunwa bai sai ma tilas ko ya dame ka ba. Wannan shine maganin yunwa. Yawwa, to yanzu kaga mu kuma yanda zaka yi kenan, sai ka nemi gurasa. Gurasan yana samuwa kaman guda 40 aiko. To kowane gurasa ɗaya ba sai mu da yake dama ba sai abin nan ba, sai ka nemi gurasa ɗaya, kowane gurasa ɗaya ka rubuta alƙabiru, ka nemi gurasa 40 su bushe. Garin Allah waye ba karya ba, ka karya da gurasa ɗaya, goma ka karya da gurasa ɗaya, ka je kwana 40, Allah ya da yunwa bai sai ya tasiri a jikinka ba. Wane yi? Allah ne zai danke yunwan, in zai tama ka sai Allah ya kama maka shi. Kun ji yanda ake yi. Wa man talahu alhum, duk mutumin da kuma ya riƙe alƙa ya karanta alƙabilu dubu bin ya ta habasa zalimi, da ya riƙe azzalimi aluf aw gairi koninsa, lam yaqdir alaihi fi tilka lailati, alzalimi ba shi da iko a wannan daren ya cuce ka, wala fi zalika al-yawma, ko a wannan wuni, walau fa alama, ko da duk abin da zai yi zai yi. In dai kana so Allah ya riƙe ma azzalimi, to alƙabiri za ka yi wurdin sa 1000 ka ƙyale shi, wa miyata minu ko 100 lailatul juma'ati, a daren juma'a, to wadili qurbi yana bayuwa saboda soyayya. In kai alƙabiri 100 ranar juma'a, to za ka samu kusanci min Allah daga Allah. Wa man dawwama alaihi, da mutum zai dawwama da karanta alƙabiru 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 nan ka yawaita yin sa. To ina gaya ma fa, in kana so ka gwada yi ga gurin gwaji an kawo. Law an ya bisa duyura fil jawi la fa'ala, in tsuntsu zai fice kace alƙabiru tuf, sai kaga ya tsaya guri ɗaya, ba zai iya gaba ba. Ko jirgin sama yana tafiya, in dai kai wurin alƙabiru da yawa, in ka toba wallahi zai tsaya. Ba zai iya gaba ba, sai dai kuma ka sake tobawa sai Allah ya sake shi. Duk abin da yake tafiya zaka tsaye da shi, alƙabiri ne. To malami yayi wuridin sa fa kamar miliyan 1. Wata ran a wani mota an walakanta ka, ala gafata malam, kai ba za ka hau ba ni din, to alƙabiru tuf. Ai sai dai bakanike zai ya sunce ko? A to sai dai a yanka shi, a kai ma yanka a yanka mota ba zai tashi ba wallahi. Ya za ka dage kai wuridinsa, kai ga kai wuridinsa kamar miliyan 1 da alƙabilin ya ratsa ka. Daga tsuntsu za ka fara gwadawa, yana tafiya sararin samaniya, to ba in dai ya tsaya nan gaba kuma komai Allah zai tsayar maka komai. To kaji alƙabiru kenan, fil jawi la fa'ala, a sararin saman ka tofa tsuntsu zai tsaya cak. Ran da kai wuridin ka kai wannan manzala gwada dai ka gani, kaga tsuntsu ya tsaya, wani jirgin sama yana tafiya ya tsaya, to ka ɓoye sirrinka. Sai mutane sun hana ka shiga mota ko wani abu ko jirgin ruwa. Shi jirgin ruwan ya fi komai sauƙi yayi, ka tsaye da mutum a ruwa ina zai je? Ai gwara ma saman ko a faɗo ko? To kaji wannan yadda ake alƙabiri kenan da shi. Albasidu, sai kuma albasidu alladhi yafsidu rizqa, shine sarkin da yake shimfida arziki li ibadihi ga bayinsa, wa yuwasihu alim, yana yalwata musu bijudi da kyautansa, wa rahmati da tasa rahama. Wakila wani kaulin alladhi yanshir al arwah, sarkin da yake daidaita rayuka nan ne ko? Yawwa, ai halahu a halin alhayatu rayuwa.
Fil ajsadi, a jikunkuna. Fa huwa ta'ala, Allah jami'un baina ladai, ya tara tsakanin kyauta, wal man'u da hanawa, wal hayati da rayuwa, wal mautu da mutuwa. Yadda ake wuridin albasidihi kuma fi kulli shay'in, a kowane abu, khususan a keɓe arziqu, a arziki ma, fi isri, yawwa, ana karanta fi zikri isri salatu ruwa, a gurbin sallan walaha sai kai albasidu ashara, 100 ake, 10 ake yi. In kai sallan ka na walaha sai kai albasidu, albasidu, albasidu 10, kana lahu zalika. Wa man zakarahu rafi'an yadai, amma in za ka yi wuridin albasidin ka daga hannunka sama, ila inanin sama, ka daga sama hannun naka haka. In kai wuridin albasidu 10, suma masabihi ma waja, wato sai ka shafa fuskanka haka. To fata Allahu lahu babul gina, yanzu Allah zai buɗe ma kofan arziki. Eh, kana wani aiki an sauke ka, ko kuma kana neman wani aiki ka rasa, ko wannan ya ce zai ɗauke ka aiki, ko kuma kana zaune dai irin dai yadda zaka yi ga wani sana'a ne ka rasa abin da zaka yi. To in kai sallan wala haka yi albasidu 10 ka shafa, yanzu nan zaka ji an ce an neme ka wani aiki. Yanzu Allah zai buɗe ma hanya, ko zaka ji an ce wani ai kai aiki nema aiki kaza da za a yi za a baka. To idan mutum yana zaune ba shi da aikin yi, to bayan sallan walaha yake wuridin albasidu 10, ya daga hannun ya shafa fuskarsa. To in Allah ya da yanzu Allah zai nema masa mafita. Arrabi'u, sai kuma arrafi'u allazi yarfa'u awliya'ahu, sarkin da yake ɗaukaka waliyansa, wa yu'izzuhum, yana buwaye da su, wa yarfa'u almu'minina, yana ɗaukaka mu'mini bin nasari, da nasara, wa yarfa'u, Allah yana ɗaukaka man sha, wanda ya so, ila rutubati, zuwa ga daraja, fauqa rutubati, fiye da darajarsa. Yadda ake yi da hi kuma al'amnu min zulmati, ita arrabi ana yin ta ne, arrabi'u ana yin sa ne saboda wato barin yawa, amincewa ga barin zalunci, wal mutar maridu, da masu tsauran kai. Ya qara'u lidhalika, dalilu wana karantawa 70 marrati, marra 70 ake yi. Wa man qala, duk mutumin da ya ce ya rabi'u miyata sau 100 wa arba'ina da 40 fi yawmil isnain, ranar litinin, aw fi lailatul juma'a, ko a daren juma'a, ba da magaribi, bayan magariba, aw ba da isha, ko a bayan isha, kana lahu haibatan. To in dai mutum yayi wannan, mutum zai zama mai kwarjini bainal kalaiki, tsakanin halittu. Wala ya kahu, yawwa, wala ya kahu, ba zai ji tsoron komai ba, illa min Allah ta'ala, sai dai in abu zai zo masa daga Allah. Wa qira'atuhu akhirin layli miyata, in a ƙarshen dare ne zaka yi, can wajen 3 na dare, 100 ma an kai ya wadata. To gani watar fawul qadari, Allah zai daga darajanka. To yi alqabiru ana so a yi 100 da arrabi'u 140 ake yin sa ranar litinin ko daren juma'a ana yin sa dan Allah ya ƙara mutum izza da buwaya, mutum ya samu kwarjini. Sai almu'izzu huwa almudi, ne mai bayarwa al'izzatu liman sha'a, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa. Wakila wani kaulin huwa ja'il shay'in, shine sarki mai sanya wani abu kamilan a cike, marguban fiye, abun kwaɗayi daga cikinsa. Yadda ake wuridi da almu'izzu, wato ana yin sa ne husulul itizazu, samun buwaya, wala haibatu da kwarji, fi qulubil khalqi, a zuciyan halitta. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci almu'izzu ba da salatul maghribi, bayan sallar magriba, lailatul isnaini, a daren litinin, wa lailatul juma'a, ko a daren juma'a, 40 marratin, in dai kayi 40 ko a daren litinin ko a daren juma'a, in dai za ka yi almu'izzu 40, askana lahu fi qulubil qalbi, Allah zai jefa wa zuciyar mutane kwarjininka. Idan kana so ka zama mai kwarjini a zukatan mutane, ko kai ko a yi maka, ranar daren litinin ne ko daren juma'a za ka yi wuridin almu'izzu 40, shikenan sai ka yi sadaka, ko ka yi sau ɗaya, ko ka maimaita sau biyu ko sau uku. In dai ka yi almu'izzu 40 daren litinin ko daren juma'a, to Allah ya da Allah zai jefa kwarjininka a zuciyar mutane. Almuzillu kuma alƙahiru, mai rinjaye ne, liman ya sha, ga wanda ya so, min kalgi, daga halittansa, bi zilalihi lau, Allah ya kaskantar da wanda ya so, wa ja'alahu shay, ya sanya wani abu naqisan ragagge marubun abun kwadai. Yadda ake wuridi da al'amnu min zulmi, shi ma almuzillu ana yi ne amincewa ga barin zalunci, wal ja'iri, da mutumin da yake ja'iri. Ya qara'u, ana karanta almuzillu 75 marratin, 75, summa yad'u, bayan kayi 75 kuma sai kai wuridi fi sujudi, a sujudanka, fa innahu yatakallasu min hini, atake Allah zai tsere da kai ga wannan azzalimin. Wa hadha huwa sawa'un azzalimu, azzalimi ne ko mai ma hasada, aw sabun ko zakuna ko wani wannan. Duk lokacin da kai na bulbulin ka ka kammala, to bayan kayi sujada.
Bayan kayi shikenan sai ka yi sujada. Bayan kayi wurin naka, wato a sujadan ka sai ka roƙi Allah, sai ka sa goyinka ƙasa, almuzillu almuzillu sau 75, sai ka roƙi Allah buƙatan ka, kaɗa kai ka yi addu'a. To in Allah ya da duk wanda zai cuce ka, Allah zai shiga tsakaninku da shi. As-sami'u al-basir, sai wannan sunaye guda biyu, siffata ne, sifofi ne guda biyu. Yanka shi wa bihima kullu shay'in, da su Allah yake yaye komai, in ki shafan yayewa tamman cikakke. Abin da ya zo a kamus, as-sami'u al-musmi'u wal basiru al-mubsiru. To yadda ake wuridi da as-sami'u ɗin nan, ijabatu du'a, ya amsa addu'a. Faman qara yawmal kamis, ranan alhamis, duk wanda ya karanci al-sami'u ba da salatu ruha, bayan sallan walaha, kam samiya tamarratin 500, kana mujabu da'wati. To gaskiya wannan mutumin in yi addu'a Allah zai amsa. In kana so ka yi addu'a Allah ya amsa, ranan alhamis bayan kayan sallan walaha, to kai wuridin as-sami'u kafa 500 ran alhamis, kuma abin da ya sawaka kai sadaka. To in dai kai addu'a Allah zai karɓa addu'anka. Wa man kasara minhu shek nan ne ko duk mutumin da ya yawaita yin sa haila yau shafa, Allah zai warkar da jinsa min saqal sam'i, daga nauyin ji. Wa kasiyatu albasiru, hi kun jinin as-sami'u sai albasiru wujudu tawbiqu, hi kuma albasiru ana yin sa ne dan samun muwafaqa. Faman qara'ahu qabla salatul juma'a, in ka je masallacin juma'a kafin ka yi sallan juma'a sai ka karanci albasiru miya tamarratin 100. To fata Allah basir, yanzu Allah zai ma budin basira. In kana so Allah ya baka basira, kafin sallan juma'a in ka je masallacin sai ka yi albasiru 100, wafaqahu, kuma Allah zai baka dace. Lisali da kauli, zaka dinga magana kyakkyawan da Allah yake so, wal amalu da aiki. Man talahu, duk wanda ya karanci albasiru miyata marratin 100 baina rakatai alfajr, tsakanin rakatan alfajr, wa sallatu subhi, da sallan asuba, yawmal juma'ati, yau ne yanzu sai sati mai zuwa za ku yi kuma wancan na juma'a daban, wannan kuma kana so daga yin alfajir kafin sallan asuba na ranar juma'a, to in dai kai albasiru 100, kasahu Allah ta'ala yanzu bil inayati, yanzu nan Allah zai keɓe ka da taimako. Wa man qasara minhu shafahu Allah basarahu, kuma duk wanda ya matsa da Allah zai warkar da ganinsa. Miro in kana gani garara garara, kana so idanunka ya zama garau, ka kalla garau, to in kai sallan alfajir kafin sallan asuba kai albasiru 100, in Allah ya da za ga idanka ya waye tarwai, duk garara garara Allah zai ɗauke maka shi. Bayansa kuma sai alhakim. Alhakim huwa allazi yafsilu, shine gwani sarkin da yake raba hukunci baina makalukati, tsakanin ababen halittarsa, bima ya shawo, da abin da ya so, wa yamliku ma biyadi, yana mallakan abin da yake hannunsa, a hadala hakamaini, ga ɗayan abun hukunci guda biyu. Wa zalika huwa allazi la murad li qara'ihi, ba wanda ya isa ya juyar da abin da Allah ya hukunta. Ai salima lahul hukum, shi ake miƙa hukunci. Warada ilaihi. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci alhakim miya tamarratin 100 fi jawfil layli, amma yi tsakiyar dare zaka tashi 12n dare ko ƙarfe 1n dare ka tashi kai alhakim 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 100 ala jam'i, kuma kayi wada haratin cikakke da alwala cikakke, hankalinka yana gurin Allah. To ja'ala Allahu lahu badinu, Allah zai sanya baɗananka mahallul asrarul ilahiyya, zai zama shine gurin sanin sirrori na ubangiji. In dai tsakiyar dare kana alhakimu 100, to yanzu nan Allah zai kimsa ma wasu baiwa wanda ba kowa ne ya kamata ya san su ba. Al'adalu, sai kuma al'adalu, shi ko al'adalu huwa allazi la tamilu bihi al-ahwa, shine sarkin da baya biye wa san zuciya. Fala yajuzu bi halatta fil hukmi, cikin hukunci, wala yaf'alu, ba aikata, illa ma lahu fi'lu, huwa da ya aikata, fa huwa bari'u min az-zulmi, kuɓuta ne gabarin zalunci, shine adalci fi akami a hukumce hukumcensa. Wa huwa munazzahun, Allah ya tsarkaka ana jawri gabarin zalunci, fi af'alihi, daga ayyukansa, yawa daga ayyukansa. Man qara'ahu, duk wanda ya karanta al'adalu, wa katabahu, ko wanda ya rubuta al'adalu ɗin nan, mutum ya sa aka rubuta shi, ala irina luqbata min al-kubz, ka nemi loma ahirin na gurasa, ka nemi gurasa ƙwaya ahirin, shine loma ahirin din, ka nemi gurasa ahirin ka rubuta al'adalu, kowanne gurasa al'adalu ɗaya za ka rubuta. Lailatul juma'a, ta daren juma'a za ka rubuta. Wa kala zalika, kuma a daren juma'a za ka rubuta, a rana ɗaya duk za ka cinye su. To in ba za ka iya cin gurasa ahirin ba, sai ka ciccire gurasa, sai ka ciccire, ka ciccire a jikin guntu guntu guntu, kowanne ka rubuta al'adalu al'adalu ahirin a daren juma'a, ran alhamis da dare wayewan juma'a. To in ka rubuta kuma a daren ka cinye su.
To sakara Allahu lahu jamil qulub, Allah zai hore ma dukkanin zuciyar mutane. Saboda duk mutumin da ya zo ya ce yana so ya mallaki kowa, ko kuma kowa hankalinsa ya dawo kansa, to wannan za ka yi masa. Daren juma'a za a rubuta a gurasa 20, kuma a daren juma'a a bayi gurasa 20 ɗin ya ci. To in Allah yadda sai ka ji kowa yana son sa. Ina fata kan fahimta. Duk wanda ya zo irin ko zamanin nan wani ya ce yana neman ɗaukakan jama'a, ta dai ga yadda za a yi, an gaya muku shi. Allah zai hore ma zuciyar dukkanin bayi. Wa man dawamahu min alwulatul amri, idan ma sarakuna ne masu neman mulki da sauransu kai musu, in ta yara adaluhu, kuma shi wannan mutumin da ya ci din shi ma kuma Allah zai nufe shi da ya adalci. Wa kazalika haka nan alamahu in kana alima, idan malami ne dan ilimi ya rubuta ya ci, to shi ma Allah zai bashi ilimi. Wa man da abihi ala mulki ja'ir, duk wani sarki azzalimi ya dame ku, azzalimin sarki ne ya damu mutane, to idan aka yi al'adalu al'adalan nan aka yi wuridinsa kafa 20 daren juma'a, to in Allah ya dan ya damu mutane Allah zai sauke shi. Alladihu, sai kuma alladihu allazi sarkin da yusilun na'am, sarkin da yake sadar da ni'imomi. Wakila wani kaulin huwa allazi ladafa, sarkin da yake tausasawa an yudrika ne da za a riska bil kaifiyati da kaifiyarsa, ba a iya riskan kaifiyarsa. Wakila wani kaulin alladihu ɗin nan al'alimu masani ne bi kafiyatul umuri ga boyayin al'amara yadda ake wuridi da shi da huwa alami ana ijiye raɗaɗi da alladihu. Faman zakarahu adadahu, duk wanda ya wuridin adadin alladihu alwaqi alaihi huwa yushahidu halahu, sarki mai da halinsa min kawba na tsoro aw mararin ko jinya, da fa Allahu anhu zalika, duk abin da kake tsoro jinya ko na ba Allah zai ije maka. Wa man zakarahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin sa alladihu 100 in dai mutum yayi, aw miyata wa salasina wa salasina, ko mutum yayi 133, amma sau da yawa wani yakan zo 129, wani yayin yakan zo 133. To in dai kai wuridin ba ya ladihu ba alladihu 133, to wasiyallahu alaihi, yanzu nan Allah zai yalwata maka maraka. In dai kana cikin kunci, in dai ka wuridin alladihu 133, to Allah zai nuna maka mafita. Wa kana madaluban bihi, duk abin da kake nema Allah zai baka. Wa man qara alladihu, duk wanda ya karanci alladihu bi tarifi da ma'arifa, inda ma'arifa ne miyata wa sittina, mutum ya karanci 160, wa qara maha, in kai alladihu 160 din sai ka gama da la tudriku labsaru wa huwa yudriku labsaru wa huwa ladihu kabir, sai ka gama da wannan kafa ɗaya ashara marratin 10. Shi alladihu 160, wannan ayar kuma la tudriku labsaru kafa 10. To idan mutum ya wannan likobin, in dai kana cikin tsoro, amina minhu, Allah zai baka amincewa. Wayin dalabatu rizqa, idan kuma arziki kake nema ba tsoro ne ya dame ka ba, idan kai ladihu din 160, to sai ka gama da Allahu ladihun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u huwal qawiyyul aziz, to sai kai 10, yanzu nan Allah zai ma arziki. Wayin dalabal ilmu, idan kuma ilimi kake nema, to sai kai alladihu din 160, idan kai 160 sai ka karanci ala ya alamu man kalak wa huwa ladihul kabir kafa 10, to yanzu Allah zai baka ilimi. Wayin dalaban shafa, idan jinya ne dame ka kake so Allah ya warkar da kai, qara ma'ahu, to sai ka karanci alladihu din 160 tare da shi kuma sai ka duba wani aya na waraka, Allah zai kalakani wa huwa yahdini, har zuwa ƙarshen ta sai ka karanci kafa 10, to Allah ya da yanzu Allah zai baka lafiya. Wala na fi tilawati wujuhun, bayan wannan akwai fuskoki da yawa da ake karanta shi akaran la ta samu biya, ba kowa ne za a yi warangon illa mushafat, sai wanda ya ga abin a buɗe. Bi jumlatu huwa ismu, shi wannan ismi ne alladihu sariul ijaba, yanzu Allah zai amsa buƙatarka. Lil farji, Allah ya ma yayewa, wa gairihi da wanansa. To sai alkabiru, alkabiru kuwa ai al'alimu masani bima kana, da abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasance. Ita kuma alkabiru yadda ake wuridi a kanta, husulul akbar, in kana so labarai ya zake maka, bi kulli shay, na kowane abu. Faman zakarahu sab'ata ayyamu, duk mutumin da yake wuridin alkabiru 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 ya je kwana 7, a tadu ruhaniyatu, to gaskiya rauhani zai zo maka bi kulli kabir, da duk wani labari yuridu huna wanda kake so ka sani, mina kabarar sanati, na labarin shekara, wa kabarar maluki, da labarin sarakuna. In dai mutum ya wuridin alkabiru sati guda, to in Allah ya da ruhani zai zo ma da labari na abin da za a yi a wannan shekara, ko kuma wani abu na ɓoye Allah zai turo ruhani zai sanar da kai.
Wa kabarin maluki, ko sarki kaza za a cire ya ɗora wane, to duk yadda za a san wannan sai da alkabiru, aw gaibi, ko wani wanda baya nan, aw gairu zalika, ko wani wannan. Wa man kana fi yadi shakhs, duk mutumin da yana hannun wani mutum, yuzi, yana cutansa, fal yaqsir zikruhu, to in Allah ya yarda idan ya yawaita wurin alkabiru, fa innahu yasla halahu, to halinsa zai gyara. Wa man ma'ahu, shi ma wancan mutumin zai gyara halinsa. Wa man kasara min zikrihi, duk mutumin da ya yawaita wurin alkabiru kasirin, amana min su'il kalaiqi, Allah zai amintar da shi daga mummunan halaye na abin halitta. Wa min sharri nafsi, kuma Allah zai amintar da shi da sharrin kansa. Alhalimu, sarki alhalimu mai sanyin hali, huwa allazi yusami, shine mai rangwame, aljani, ga wanda ya masa ta'adi, wai mahaluhu, zai masa kuma jinkiri, min istiqaqihil uqubati, ga wanda ya cancanci uquba, wal muwakazatu, da wanda za a riƙe shi bi zambi, da zurifi. Fala yastafizuhu garabun, fushi baya ɗora Allah ya wani abu, wala ya hamiluhu gaizu, ko kuma ɓata rai baya ɗora shi ala isi jalil uqubati, a ce yayi garajen uquba. To yadda ake wuridi da alhalimu, subutu rasiyatu, in kana kan shugabanci kaɗan daɗe kana yi, to alhalimu za a dinga yi. Wujudin rahat, kuma ana samun sauƙi. Fa idza ita kaza ra'is, yayin da shugaba ya riƙi wuridin alhalimu, zakarahu, yana wuridin zakaran kana yana ambatansa, kana lahu zalika, mutum zai daɗe akan mulki. Wa man katabahu, duk mutumin da ya rubuta alhalimu din kafa ɗaya, fi qirdasi, a holama, wa gasalahu, kuma ya wanke, bima'in, da ruwa, wa masabiya harbatu, idan kana da wani abu da kake sana'ar.